Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan ranar ta yau Talata, kuma akan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin da muke gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan mai da hankali akan batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Wannan shirin kuma banda a ɓangaren talabijin, za ku iya kama shi a ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai. Haka kuma al'amari yake a bisa kan shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma wato YouTube. Shirin na wannan makon dai za mu tattauna ne akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Na farko dai za mu taɓo ne akan batun a kwanakin baya, idan ba ku manta ba dai, hukumomin wannan ƙasar sun kawo zancen sake duba yarjejeniyar soja da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma sauran ƙasashe da ke da rundunonin sojinsu a wannan ƙasar. Sannan kuma a tun ranar jiya dai shugaban gwamnatin wannan ƙasar, Prime Minister, ya soma wata ziyara a ƙasashen Rasha, Turkiya da kuma Iran don ƙara ƙarfafa hulɗar ƙasar da kuma waɗannan ƙasashen. A kwanakin baya, makonni 2 kenan da suka wuce, shugabannin gwamnatocin ƙasashe uku na ƙungiyar AES, wato firaministocin waɗannan ƙasashen, sun yi wani taro a nan birnin Yamai na tattaunawa akan hanyoyin da za su bi na ƙara ƙarfafa hulɗa tsakankanin waɗannan ƙasashen guda uku na ƙungiyar ta AES. Ya wani hange ake yi wa wannan tafiyar na waɗannan ƙasashen guda uku da wato na ƙungiyar ta AES da kuma sake sabunta yarjejeniyar tsaro da ƙasashen da ke da soji a Nijar da kuma ita ƙasar ta Nijar? Duka waɗannan batutuwan ne za mu tattauna a kansu a cikin wannan zauren. Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren, a dama ta, a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin, akwai Malam Isufu Bubakar Kado, mai nazari da kuma fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Barka da zuwa, Malam Isufu. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma kusa da shi akwai Malam Shebu Abdullahi, shi ma yana ɗan taɓo batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Malam Alhaji, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A hagu na, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Nuhu Muhammadu Arzika, shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR. President, barka da wani lokaci.
Barka.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Da kai ma zan fara. President, za mu fara da maudu'inmu na farko shine tun bayan ficewar sojojin ƙasar Faransa yau kusan wata 2 kenan, a wata tattaunawa da aka yi da ministan tsaron ƙasar Nijar, ita da Janar Salifu Modi, ya kawo zancen cewa hatta sauran ƙasashen da ke da sojojinsu a ƙasar ta Nijar wajibi ne wato a sake sabunta wato hulɗar sojan da ke tsakanin ƙasashen da kuma ƙasar ta Nijar. Wato wasiƙa ce daga ma'aikatar ministan da ke kula da harkokin waje wadda ta aike wa dukkan jakadun waɗannan ƙasashen da ke na Nijar. Ya kuke ganin wannan batun da su hukumomin mulkin sojan suka ɗago na batun hulɗar sojin Nijar da kuma wato sojin waɗannan ƙasashen da ke Nijar?
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina amfani da wannan lokaci da wannan dama kamin mu baka amsa tambayar da kai mini domin isar da ta'aziyya ta ga 'yan ƙasanmu da in ce ga al'ummar ƙasanmu gaba ɗaya da haɗari da ya samu kwanakin baya da muka aka samu rasuwa na 'yan uwanmu cikin wani mugunyar tafiya da ta faru. To muna fata Allah Ubangiji ya ji ƙan wanda suka rasu, wanda suka samu rauni kuma muna fata Allah ya ba su lafiya. Kuma muna fata Allah da ikon shi ya ci gaba da tsare ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu, kuma jami'an tsaronmu da suke faɗi ka tashi dare da rana, Allah Ubangiji ya tsare su, Allah ya ba su galba a kowane lokaci. Kuma duk wani abin da yake iya zama wani damuwa ko wani shinge, muna fata Allah ya yi mana garkuwa a kansa. To alhamdulillah, wannan magana da ka yi magana ce mai mahimmanci saboda kowa ya sani ita Faransa. Saboda ina fatan mutane mu gane bambancin Faransa da sauran ƙasashe. Cikin ƙasashen duniya wanda muka samu hulɗar farko da su, su ne ƙasar Faransa, wadda sai zo ta yi mana mulkin mallaka, mulkin danniya, mulkin badala, ta yi kusan shekara kusan 60 ana mana mulkin kama karya, mulkin danniya, wanda su sozawa Nasu na Faransa suka zo da waɗansu da suka ɗauko daga musamman daga Senegal da sauran ƙasashe da suka biyo ta hanyar su kamin su gare mu, wanda ake cima da turanci tirailleurs sénégalais. To da waɗannan ne suka zo suka kawo mana hari, suka kawo mana yaƙi, suka mallake mu, suka milke mu, suka samu suka kasa shi su a cikin tahiyar da muke kenan. Ita Faransa, hulɗarmu da ita daban take da kowace ƙasa a duniya. Don a wannan lokacin da muka yi wannan hulɗar danniya da suka yi muna, kamin Faransa ta yi, akwai waɗansu ƙasashe sun yi ma waɗansu ɓangare na ƙasashen nafiyar Afirka ko ƙasashen duniya, musamman a Ingila da mutanen Spain da mutanen Portugal da Jamusawa ma, su ma sun zo sun yi irin nasu wannan. Amma nasu da namu ba ɗaya ne ba. Abin da Faransa ta yi shi ne ya sa mutane su gane, dan akwai masu gunagunin cewa ai ba a raba Faranshi da sauran ƙasashe ko Amurka ko wani kaza kaza, ana son a yi musu kamar bugu guda. To ba a iya musu bugu guda. Bambancin Faransa daban, irin hulɗar da muka yi da Faransa daban take da irin hulɗar da muke yi da sauran. Saboda su sun yi muna wannan mulkin danniya, lokacin da suka yi muna shi, ƙarshen shi da za a rabuwa da juna bayan sun yi unhwani da mu. Sun yi unhwani da mu ta hanya da yawa. Sun yi unhwani da mu ta ɗiba arzikinmu, kuma sun yi unhwani da ɗaukar mutanenmu domin mu kama musu yaƙi. Tunda lokacin da cikin wannan tahiyyar ne aka samu yaƙi iri biyu. Na farkon yaƙin duniya na farko, 1914-1918, kuma da yaƙin duniya na biyu wanda ya zamanto Jamus ta zo ta mamaye ƙasar Faransa, ta milke su. To sai sun ka yunkura suka yi unhwani da hulɗar da suke da mu, sun ka kwashi mutanenmu, an haka su can, an ka sa su sun kai yaƙi domin garkuwar Faranshin da mutuncin Faranshin da kokowa kare Faransa.
Don a iyanto ta.
Don a ɗiyantar da ita. An kai wannan kokowa, sauran da gamuwar sauran mutane na duniya an ka taimaka ma Faransa dai an ka ta komo bisa matsayinta. To kaga kenan wannan tarihin yana da kyau mutane su san suna da shi a cikin kansu. Yanzu cikin wannan tafiya, lokacin da an kai, sai suka yi tsari na cewa yanzu za a ba mu dama, ai muna kama a ba mu incin kanmu. Na farko tun 1956 aka fara. Akwai wani ana ce mashi loi ɗin Gaston Defferre, wadda suka yi da farin, wadda aka ce ma loi cadre. Da gare ta na suka yi kamar sassakiya, yanzu wace irin tsarin hulɗa za a yi tsakanin Faransa da mu ƙasashe wanda suke ma mulkin mallaka. Don ka aka yi, suka fara sassakiya kaɗan kaɗan har aka kai ƙarshen ta a 1958. Sai aka zo aka ce yanzu an yi, suka kawo wata shawara na cewa ana iya a ba mu dama in muna so. Yanzu ga sabon tsarin da su suke nan suna yi, za su yin kundin tsarin mulki na jamhuriya ta biyar a can ƙasarsu. Yanzu to suna son cikin wannan tsarin nan ƙasashen ga namu da suke musu kamar ƙasashen bauta, to yanzu ya za a yi ai wani raba gari tsakaninmu da su, amma bisa hanya wadda su suke so. To a cikin wannan tafiya ne sun ka ɗauki wannan ƙuduri, suka ce sun ba mu dama, wanda ga so ya ce yana son inci kai tsaye a ba shi dama inci. Shine abin nan ƙasar Gine ta Sékou Touré suka ce su sun yarda a ba su kai tsaye a raba kaya. Kuma sauran mu namu irin namu ƙasa ba mu samu wannan ba. Mutanenmu da suka yi kokowa a yi haka nan, sai aka juye wannan zaɓen su. Kamar Jibo Bakari da shi da mutanensa, su ne sun kai kokowa cewa mu ma ya kamata a ba mu incin kanmu kai Kamar wadda a Gine take so.
tsaye. Yadda aka wa Gine.
To sai aka wayi gari ba a samu, sai aka samu su kai wata mirɗiya wadda ta sa cikin mutanenmu akwai wanda suka dan da tamshin a taɓa su, sai suka bi ta hanyar su, sai suka ce su suka samu. Sai aka ce to kenan ba a yarda ba. Dama kamar shi De Gaulle da ya wannan shawara ba dan yana son a ce ba ne, amma dan yana son ga idon duniya. Tun daga idon duniya an kawo bayan kundi, bayan abin nan ya ce mashi, bayan yaƙin duniya na biyu, to an kafa wata abin nan Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda an ka hudo, musamman aka hudo matakai, wadda aka hudo matakai wadda ya kamata kowace ƙasa ta bi. Kenan Faransa dole ne ita ma Ita koko ta koma daidai da waɗancan, tunda ba a iya barin ta ta abin da take so. Amma to ya za a yi su bi, amma cikin camouflage, cikin cikin dubaru, cikin amina hice.
Cikin dubaru
Yanzu aka zo a 1948, an kai adopté ce qu'on appelle Déclaration universelle des droits de l'homme. Ita wannan Déclaration universelle des droits de l'homme, sai ta samu asuli ga tarihin ita can ƙasar Faransa. Tun wani zamani an yi wannan irin yunkurin kokowa da sauran ƙasashe, al'umma ƙasa suka tashi suka bijire, suka ce ba su sarauta, ba su masarauta, suna son yanzu a ba su inci. Akwai abin shi na Déclaration du citoyen de 1789. Kana ji ko? Kamar cikin tarihi yana da kyau mutane su riƙe wannan. To yanzu saboda wannan abun dan a riƙe shi, sai yanzu Faransa tun ta ga yanzu babu wanda za ta yi, dole ne ta ɗauki matakan ita ma mu ma a hita halin bauta, a hita matsayi tsaye hudda bauta tsakanin mu da su. Sai yanzu suka ce to za a yin wanda za a ba mu wannan yanci. Na farko an ka yi proclamation ɗin republic, inda aka yi ƙaramar republic, kamar an ba ku dama république autonome, kamar za ku zama kamar jamhuriya, amma ƙaramar jamhuriya ƙarƙashin jamhuriya babba ta Faransa, wadda shugaban Faransa shine aka ma shugaban waɗancan, amma dai kamar an ɗan baku dama ne.
Dan sakin talala.
Voilà, to shine aka ce an yi déclaration le 18 décembre 1958, wadda aka ce an yi proclamation république. To wannan république ina sai la république autonome, ba république indépendante ba. Yanzu da an kai wannan tsarin aka yi, suka ci haka nan, aka zo aka fara akan wannan, sai an kai kundin tsarin mulki na farko. Kundin tsarin mulkin da an kai na farko shine la Constitution du 12 mars 1959. Bisa kan an yi proclamation ɗin république ko, yanzu sai aka ce to a yi yanzu kundin tsarin mulki da zai tabbatar da wannan jamhuriyar da aka ce an yi, amma ƙarƙashin wannan hankali. Yanzu an yi wannan na sai aka yi zaɓe, an kasa shi gaba, an kai komi daga 59 60, 59 60. To cikin shekarar nan, waɗannan shekara 2 na ana yi, ƙarshen ta ita Faransa sai ta ce kai, ya ma kamata mu ce an ba da incin gaba ɗaya kenan, kwamsa ba mu da wani, ba mu aiko ma'aikanta, ma'aikantan su ne za a zaɓen su nan, mutanen mu ne za a zaɓa. Sai aka ce to yanzu à partir du 3 août 1960 sai aka ce an yi proclamation indépendance, an ba mu incin mu ce yanzu mu ma mun zan indépendance, mun zan kamar kowace ƙasa, muna da incin mu hulɗa da sauran duniya. Yanzu da an ka ce a yi haka nan, an yi wannan proclamation, to kamin su yi sai sun ka ƙirƙira waɗansu accord wanda suka sa mana ga wuya, su ne wajen guda 11.
Wasu dokoki can.
Waɗansu kamar cewa kamar yarjejeniya, ƙudurori ne suka tsaida su da kansu, suka ce wangana za a yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Su 11 ne aka yi, wanda duk wannan ƙasashen gada su ta yi reno na renon Faransa, an ƙaƙaba musu su. To da yanzu da an ƙaƙaba mu muna wannan, a cikin ne aka ce ala dole sai mun yi aiki da horon ga magana cikin aiki da ko lakwal.
Da harshen.
Eh, dole kuma dole sai ƙasashen nan wanda adda bashin duk abin da aka samu, riba da mutane suka samu, kamar wani gine-gine ko wani abu da suka gada cikin ƙarshen mulkin mallaka, sai sun biya bashi na an ka sama ƙasashen za su biyan shi. Kamar duk kowace ƙasa sai ta biya wannan bashi. Ai sai komi ne. Mu yanzu Nijar ba mu samu komi ba. Dama Nijar komi ba mu gada ba, ko komi ba mu iska ba, kamar ba kamar Nijar ba kamar Senegal ba ne.
Sai harshen Faransanci kaɗai.
Eh, ba kamar Senegal. Kaga Senegal ai suna da abu da yawa wanda suka gada can da sauransu, wanda kuma waɗansu akwai ƙasar da an kai ma chemin de fer, ko da Benin ɗin gaba akwai chemin de fer wanda ya zo har Parakou nan, ko nan abin nan Haute-Volta ya zo hawa Gadugu, kuma can ya zo har Kaya, daga Kaya ma yana ya zo, sun yi ƙoƙari a kawo shi ga abin nan Bamako. To ai duka an yi alƙawalin daga Kwatano a kawo shi Yamai, daga Abuja ya zo Yamai, kuma daga Bamako shi kawo Yamai. Kenan daga Bamako can na da dogon tsawo, tun da sai ya taso daga Bamako shi zo har Gawo, da Gawo shi zo Yamai. Esa ka gane alƙawarin da aka yi. To mu ba mu samu wannan ba.
Har yanzu bai kawo ba.
Ina zai kawo, tun da terminus ba ga karce ne kana gani ba da aka ce ma terminus. To dan saboda haka an ka samu wannan karce suna terminus, terminus.
Saboda layin dogon.
Layin dogon in ya zo nan ne ko ne zai zo a gamu nan. To yanzu dan mu gane kamar waɗannan, dan in aishin huɗu da ni, dan mu ga inda muka hutu, ana zancen waɗanga accord accord. To kenan cikin waɗannan accord ɗin nan ne aka sa accord iri iri, har zan akwai accord inda ala dole ne ƙasashe irin namu sai sun ta an so za mu su sai an ai musu horo Faransa, kun ba mu da yancin sayan waɗansu kayan soje wanda ba tare da Yarda Faransa ba, kuma ba ta Faransa ba, kuma ba mu da kuma arzikinmu na ma'adanai su ma aka ce ala dole sai in Faransa ba ta so ne ko an ba ta buƙata ne, sannan muka in sun ba mu izini yadda muka iya mu hulɗa da wata ƙasa duniya.
Sun
To duka irin wannan abubuwan a kaga yanzu an ɗauko zancen ya kamata a watsar da su. Da mu da mun kai zamanin tsoho Tanja da muka ce to mu ba mu gane ba a ce mana kullum akwai inda ga hana mu mu hulɗa da wata ƙasa, kuma gashi nan abin gaba ba ya kici ya kicin ya muna nan ana ɗiba nan shekara 40 a wannan lokaci, yanzu kuma yau shekara 50 da wani abu, kuma ai ba mu ga unhwani shi ba. Kuma uranium ɗin ga abu ne mai muhimmancin albarka gare su ita Faransa. To duk ire-iren wannan abun ce to yanzu ya kamata mu yunkura mu kai inda za mu cewa duka wannan akwai mu ba musu tunda ba su da inda za su kan kara. Yanzu din ga nake baka ko kowace ƙasa ta ce bata yarda ba, Faransa ba inda za ta na kai ƙara su ce ai mutanen ga mun yi alkawali da su sun tadda, sai dai abin da suka yi su yi su ce su zo da ƙarfi su ce su mamaye mu kamar irin da. To kuma wannan lokacin ya wuce, lokacin a zo a ce in ba ku yarda ba za mu zo da ƙarfi mu mulke ku mu sa ala dole. To shi ne yasa ka gani da mun ka san wannan yanzu waɗanda yarjejeniyar da aka yi da ya shahi musamman abin garkuwa da suka ce za su yi, da an ka ce shekaran jiya nan su zaka radda an kai kudeta wannan. Yanzu da an kai kudeta sai Faransa ita ce da kanta ta ce tun da ba su yarda da waɗanda sun kai kudeta ba, kenan sozawan su daga sun ka ce sun zo Nijar don an yi yarjejeniya don su kama ma sozawan Nijar a yaƙi ta'addanci. Suka ce su tun da ba su yarda da gwamnatin da kenan ba, kenan ba za su iya kamawa aikin aiki da sozawan Nijar ba a yaƙin ta'addanci. To sai sozawan suka ce to in ba ku cika yarjejeniyar da kuka yi, to mene unhwanin zaman ku cikin da ba ku cika? To shi kuma mu da ma muna nan muna koko ma ba mu ga unhwanin zaman su nan ba, ba mu ga unhwanin a yarda a ce yau bayan tun zamanin Kunce an ka kori sozawan Faransa. Kunce ya yi kudeta, da an kai kudeta yan watanni kaɗan ne aka ce to su kwashi kayan su taya su, ba mu buƙatar sojan Faransa cikin ƙasar mu. Yanzu sun komo, yanzu sun zo kuma ba su mana umarni. Shikenan mu muka ce to ya kamata a tai. To kaga wannan yarjejeniya ita ce ta sa mutane suka tashi, an kai yunkuri, an kai kokowa da ta ba da damar yau duniya ta shaida al'ummar Nijar ce ga sauran abun. Ba wai magana soja ba ce. Wani ina jin mutane cewa a goya ma soje ko a goya ba, ai ba revendication in soja ba ce, revendication in al'ummar ƙasar Nijar ce gaba ɗaya. Ba magana Tchiani ba ce, ba magana CNSP ba ce, magana al'ummar Nijar ce gaba ɗaya, wadda ya kamata 'yan Nijar kowa shi san da haka nan, shi riƙe da wannan, shi riƙe shi cikin kanshi, kashi tsammani wani na shi kai ma kokowa.
Na gode.
Kokowa ce ta wa kai.
Salamu alaikum. Malam Isuhu, bisa kan wannan sake duba yarjejeniyar tsaro na soji tsakanin ƙasar Nijar da sauran ƙasashe da ke da sojojinsu a nan Nijar, bayan ficewar sojojin na ƙasar ta Faransa daga Nijar, kamar yadda shi President Nuhu ya yi muna shimfiɗa da kuma tarihin yadda abubuwan suka faru har kawo yanzu. Kuna ganin yin haka ɗin yana yiwuwa a yanzu kusa-kusa nan, ko kuma yadda ta faru ga ƙasar Faransa ba mamaki su ma sauran ƙasashen haka ɗin ta faru a gare su, domin ƙasa-ƙasa muna jin sauran 'yan ƙasar na cewa tun da Faransa ta wuce su ma ya kamata a ce sauran sojojin sun fice?
To, kamar yarjejeniyar da an kai tsakanin Horanshi da Niger, sojojin Horanshi su zamna. In kana tune lokacin da aka yi juyin mulki 1974, akwai sojojin Horanshi Niger.
Juyin mulkin Kunce
Kunce da ya juyin mulki ya ce su tahe su, ba su garrama ba sun ka su. To, waɗanga yanzu da annan, ai su ma da baya ne, bayan an daɗe ne wannan masu mulki wanda aka ca demokarasi ta kawo su, su ne sun ka jawo muna ai sojojin Horanshi da sojoji waɗanga na ƙasashen Turawa da sun ka zo sun ka zamne muna, su ne sun ka jawo su. To yanzu kamar rigimar da an ka samu ga tahiyar sojojin Horanshi, da an ka ce su kwashe 'yan kayan su te, sun ka fara gardama, sun ka ce ba su tahiya, su wanga iko sabo bu san da zaman shi ba, su aiki da shi. To da an ka ga haka ta faru yanzu, shine nika jin sojoji waɗanga namu sun kai nazari, sun ga dai kaga akwai Italian suna nan ko akwai Belgium suna nan, akwai Alman, akwai Amerikawa, akwai EUCAP ake ce mata komi ta Union Européenne. Duk sojojin wannan suna nan. Duk zaman da suka sun ce sun zo don su kama mana mu yaƙi da 'yan ta'adda. To kuma abun bai ci gaba, 'yan ta'adda sai ƙaruwa shi kai suna kashe mu da mutane. To dole a diba a gani wai da gaske ne za waggar da suka yi don su kama muna ne mu yaƙi da ta'addanci, ko ko sun zo dai suna nasu harkoki daban. Da manufarsu kuma in ka diba ka yi nazari kana gane manufarsu ba ta su kama mana ba ne.
Tunda kaga tunda Turawan Horanshi sun ka baro Mali, sun ka baro Burkina, sun ka bar nan Nijar, ai kaga Kidal an samu ci gaba, an samu an kore 'yan ta'adda da Horanshi ka kama ma daga Kidal. Da na haka gane waɗanga ma da azam ne ba kama mun ba suke. Kamar yanzu Amurkawa ai suna da kayan faɗa, drone gare su na leƙen asirin ƙasa. Duk da haka nan sai ka ji an ce 'yan ta'adda sun zo nan kusan Agadas ko nan Tillabéri sun yi ɓanna, ba su ba muna rahoto, su ce babu taimako. To shi zai sa yanzu wanda duka son zama ƙasanmu, ni ga nawa gani sojoji suna da gaskiya su ce a dibi wannan abin accord kin, yarjejeniyar da aka yi ta sojojin ƙasashen waje su zo ƙasanmu. Dole a diba shi cikin hankali, a diba in ka zo ka ce za ka zama ƙasanmu, mi za ka yi? Za ka taimaka muna yaƙi da 'yan ta'adda ko ka zo ne don ka gyara harkokin? Kamar yanzu wadda ita Amerika ka yi. Ka san a cikin kundin tsarin Amerika, in an yi juyin mulki ga ƙasa, dokar su ta ce su kwashe 'yan kayan su su tahe su. Ka ga mu gare mu ba su tahe ba. Sai sun ka ce kawai sun yanke wannan alawar da suka ba mu da wani 'yan kuɗi da wani hanyoyi da gandari haka, ayyuka da suka inda suka sa kuɗin su, sai sun ka ce sun jaye.
ayyuka da suke
Amma sai suka yi dubara suka tambaye abin ga majalisar su ta ba su izini su zamna da soji. Yanzu soji 100,000 ne suna wajen Agadas. 100,100 ne suna nan abin ga mita suna wajen Agadas suna nan.
Akwai wanda ma suke
suna nan sai yanzu duk duniya suna nan suna leƙon asirin ƙasashen duniya, suna amfani da ƙasan mu.
Daga nan Nijar.
Daga nan Nijar, da matsayin suna Nijar, suna amfani da leƙen asirin duniya. Ko mu dai ga takardu ba mu ga inda an kace suna ba da wani abu ba. Akwai wasu an ce gumi sun ce ana ba da 'yan kuɗi, to mu dai ga takardu ba mu gani, ba mu ga takardu ba dai inda an kai yarjejeniya an kace ga wanda za su ba. Sai dai in can ne da ƙasa ga tabul aka ba wasu kuɗin, amma dai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ku ce ku in an yi juyin mulki ba ku kama, amma kuna nan tare da sojojinku. To kaga wannan Kuma kuna amfani da ƙasar, ka san ku ba daidai ba ne.
da ƙasar kuma.
Dole a bincike su, a juya a ce musu to kaka ne, ko ku kama muna yaƙi da ta'addanci, sojojinku su kama. In ba ku iya kama muna, sai ku kwashe 'yan kayan ku ku tafi. In kuma kuna son amfani da ƙasan mu ne ku yi wani aiki, ga diyat a daidaita, a ce ga abin da za ku biya. To ga gani na haka ya kamata a yi musu duka da guda guda. Su kaga Alaman haka nan ne, EUCAP haka nan ne. Duk zaman da suka ba wai suna taimaka mana, a'a, leƙon asiri ne ka kawo su. Saboda Nijar tana bisa cikin duniya wani matsayi inda daga Nijar, kamar yanzu daga Dirku zuwa Agadas, an ka tada wannan jiragen nan masu leƙon asiri, duk duniya, yawancin Afirka, kana ganin abin da ake yi.
Duk abin da ake kana
gani. Duk abin da ake yi kana leƙon asirin ƙasa. Shi ne ka kawo su, ba wai sun zo su taimaka mana ba ne. Kuma wasu cikin sojojinsu in ka lura ba sojoji ba ne na yaƙi, wasu injiniyar ne masu binciken ƙasa, kamar geologue ne, ma'adinai a zo. In ka lura horon shi kan ta ai kaya diya ne an kai ta ɗoka ka wani caterpillar, wani caterpillar aka yaƙi da shi, wani duk na gina ƙasa ne a gani inda zinariya take. Da masu ilimi ne masu leƙon asirin ƙasa, arzikin ƙasa, su ne yawancin sojoji.
Ba sojojin yaƙi ba ne su.
Ba na yaƙi ba ne, 'yan leƙon asiri ne ake zuwa da su. Ko su Amerika da su waɗanga abin ga Jamusawa duka zawa ne suke su gani inda za su yi amfani da ƙasa. Duk ta guda ce suke. Ba wai an zo ne a kama mun ba. Ka diba sojojin da gare su kuma da na'urar da ke gare su. A ce 'yan ta'adda kamar yanzu nan wanga baraji nan na Kandaji sun zo har sun yi ɓanna su tahe su. Kuma ba a gan su ɓace. Kuma ku kun ce kuna da jirage na leƙon asiri daga nan Agadas, kuna ganin abin da ake duk cikin duniya, kuma nan kusa gare ku ba ku gani ba. In kana ta yi amma ana kaga. To shi yasa yanzu ni ga gani na wannan rariyo ne da an ka ce a bincika a sake ta tahi. A yi ta ni nau ga nau ra'ayi a yi ta da Rasha. Tunda kaga da Rasha ta yi unhwani. Menene unhwaninta? Kwanan baya ai sun tura 'yan ta'adda sun kai 1000 Burkina su kashe shugaban ƙasar Burkina, in sun gama da shi su zo nan su gama da namu. Rasha ita ta gano wannan saboda tana da na'ura masu diba, ta gano ta tona musu asiri. To ni ga nawa gani Nijar in dai tana so ƙasashen ga guda uku na Alliance du Sahel in suna so su ci gaba, dole ne sai sun yarjejeniya da Rasha. Tunda ita ba ta ra'ayin waɗanga ƙasashen. Kaga Rasha dai ba ta ra'ayin Horanshi, ba ta ra'ayin Amerika. Ita Horanshi da Amerika suna cikin wata ƙungiya na wadda aka ce ma OTAN, ko da Hausa NATO, NATO ake ce mata. To tana ciki.
Horanshi ta kwashe kaya ta tafi. Amerika na nan da sojojinta. Duk ra'ayinsu guda. Kaga ɓannar da sun kai muna ga Kadafi. Sun ka ƙirƙira mai ƙarya sun ka kashe shi. Tun da an kashe Kadafi, duk wani 'yan ta'adda da kayan hoda an ka shigo da sunan cikin Sahel. Suna ake na ana gazala muna da su. Sun so sun yi haka nan Iraq an gani. Siri, Rasha ta hana su yi da sun gama da shugaban ƙasar Syria. Rasha ta zo ta taka musu birki. To nan ƙasar mu ma suna tsoron Rasha ne, shi yasa kaga suna ɗari-ɗari. To har yanzu ita Horanshi bata bari ba fa. Tana nan tana jiran wani ɗan abu su samu ta kama ma 'yan ta'adda waɗanga namu, 'yan tawaye waɗanga. Ka san ko can lokacin 1980 da goma ta kama ma Abzinawan ga na arewa. An kama musu suna
Lokacin ta
To yanzu ma tana so ta kewaye mu da 'yan ta'adda. To dole ne yanzu ita Niger ta kewaye waɗanga sojojin da a cikin ƙasa. A tambaye su wace ina yarjejeniyar da ta ba su izini su zamna cikin ƙasarmu da sojoji da makamai haka. In akwai ta, menene amfaninmu zaman su nan? Mi za mu samu cikin zaman su? Kun zo ne ku taimaka muna mu yaƙi da ta'addanci. In kun zo, to don mi an ta'adda ga su sun tashi kamar wajen jihar Tillabéri, ku kuna nan kilometar 100 tsakaninku da su, ba ku gane su ba, su zo su yi kashe-kashe har su taye su. Ko ku kama a kama, ko ku kwashe 'yan kayan ku ku bar mu, mu biɗi waɗanda za su kama mana mu yi aiki da su. To ni ga gani na haka daidai ne a ce a dibi wannan yarjejeniya ba ta yi ba, a diba a yi mai gyara mu. Tunda yan mun ka ce mu zamna kamar kara zube kamar wancan gwamnatin wanda ya wuce, ko wace ƙasa ta ce tana so ta zo, sai in ka lissafa ƙasashen da duk ƙasashen Turai yawancin su ba ƙasar da ba ta da sojoji na Niger. Kuma ta'addanci ya yi ƙarfi ga lokacin suna nan. In ba yanzu ba da an ka samu ana ɗan yarjejeniya tsakaninmu da Mali da Burkina Faso aka samu Haɗin gwiwa nan shine ya kawo ɗan abun ya yi sanyi.
haɗin gwiwa, wannan haɗin gwiwa.
Da ba ai haka nan ba zuwa gaba nan Yamai ma sai ta yi mana wuyar zama. Yamai ma da capital sai ta yi wuyar zama. To ka gani, dole ko a ce a dibi takardun nan yayin da suke.
Gaskiya. Malam Shaibu, ya kake fassara wannan sabon wato batun da su hukumomin mulkin soja suka ɗago na sake diba wannan yarjejeniya ta tsaro tsakanin ƙasashen nan da kuma wato ƙasar ta Niger, saboda kamar yadda su president da su suka faɗi, dole ne a sake diba wannan yarjejeniyar don kowace ƙasa ta amfana, musamman dai Niger da yake kila ma ita ce ma aka yi cin moriyarta da sauran ƙasa da su wancan ƙasashen.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar da president ya fara shimfiɗa ne, ban so ma tsaya ba saboda an ce aiki tare da gwannai da waɗanda suka saba shi zai ƙara maka experience. A matsayin na matashi sai ni ga bai kamata ma a tsaye da president ba. Ya kamata a ce mu bar shi kamar wata conference ce zai muna saboda abu ya unhwani mu gaba ɗaya. Kuma da shi grand frère har yanzu akwai abubuwa wanda a lokaci kaɗan gaskiya na amfani da abubuwa da yawa. Sai dai in ce Allah saka da alheri. Ita abin da ake ce ma yarjejeniya dama abu ne wanda ya kamata a ce na lokaci. Tunda mu wajen mu in kun ɗauka ba yarjejeniya ba ce, kasuwar baje koli ce. Ita ku kasuwar baje koli a lokacin da ake cinta, a lokacin da ake rihita. Tunda wannan ƙasashen da suka saka wajen mu, kowa cin kasuwa ne yanzu. Kowa cin kasuwa ne yanzu. To wanda ke da kasuwar ya ce ku dakanta, ni an yi kasuwar ban ga komai a ciki ba. Ku dakanta ku koma, in koma za a yi yarjejeniya ce. Bai yiwuwa ne tun 1967 zuwa 45 zuwa 67 har an ka zaka indépendance. Lokacin da Niger ba ta da officier ko guda. Kun kaza kun kai yarjejeniya da civil ma. Tun lokacin da yarjejeniya an kai ta soja da civil ne an kai ta. Lokacin da ban ma da officier. Ina magana bisa réserve ne. Na san ban ma da officier waɗanda za su zo su kare yarjejeniya ta soje a lokacin. To yanzu muna da généraux irin nasu, muna da ma waɗanda suka yi ƙarhin nasu. Kenan su ne suka gane cewar aikin da ake ba na soja ba ne, tsaron da ake ba irin na soja ba ne. Ku zo a zuba ƙasa a sake, ai ba laihi ba ne. A kayan ka ai bai kai rigima ba. Yau in ka ɗauka muna da ƙasashen kamar su Alman, kamar su Amurka. In ka ɗauka cikin yarjejeniyoyi wannan, kowane da aikin shi. Akwai wanda ya zaka yaƙi da ta'addanci ne, akwai wanda ba yaƙi da ta'addanci ya zaka ba, ƙasar shi kawai zaka yi mai aiki. Saboda duk wanda ya zaka bisa harkar immigration, mu ba ta shahin ba. Mutane huce na cikin ƙasar mu su wuce. Mu hacin kasuwa ma abun ya zama muna kamar kasuwa ma. Kun zo kun ce mana ba ku so wannan mutane su wuce a cikin ƙasar mu. To menene goron mu? Ai mun san abin da ƙasar Turki lokacin da take shi Erdogan yake musu. Buɗe musu 'yan miliyar suke bashi da dollar par an. Sai su ya buɗe musu ƙofa idan aka yi retard kin paiement. Buɗe ƙofa yake 'yan abun ga abun immigrant su shiga. Chantage ne. Tunda ku ne muke ma aiki. Ai harkar immigration ba aikin mu ba ne, aikin su ne. Harkar tsaro ce mu muka ce muna da matsala ta tsaro. Muna neman abokan mu'amala na yaƙi da ta'addanci.
Mais shi ma zawa za a yi a zauna. Bai yiwuwa ka zaka ce zaka bani formation bisa ga ta'addanci ko bisa ga wani abu wanda ba ni tambaye ka irin formation kin da nake so ba. Ai idan mutum ya zaka gidanka ya ce maka wani zan zo in kama maka abu, kai ne kake ba da irin formation kin da nake so. Menene matsalar mu a Niger? Dama mun président azo ya yi magana. Menene matsalar mu? Matsalar kayan aiki. Ai ba matsalar mutane muke da ita ba. Ku ba mu formation kin, ku ba mutane mu formation kin, amma mu ne za mu définir kin formation kin, ba ku ba ne za ku zo kuma da tsarin formation kin. Ni na sha shiga cikin wannan abun formation kin, tambayi waɗanda suka san formation kin, su ce mu ga formation mun ganta ma tun cycle na ɗaya, kuna magana cycle na biyu, ku mu da mun ganta, mun wuce ga formation. Formation sojan Niger za ka zo yan capitaine ko yan colonel kana koya mishi yanzu a tsirin barawo da menottes. Wannan formation an huce ta. Akwai formation kin da ake buƙata ta yaƙi ta neman asiri, ita ce ake buƙata. Ba dole sai mutum ya sa kakin kin soja ba. Yaƙi ta'addanci ba dole sai kakin soja ba. Yaƙi ne wanda ke buƙatar bincike da hankali da tunani, sannan da formation ƙwararra. Yanzu in ka ɗauki misali irin waɗanda suka saka suna cewa suna former mu, kuma rajishin ɗin samu matsala, ba da ƙasa aka yi rajishin ba, da régime aka yi rajishin.
Wato na gwamnati.
Da gwamnati ne aka yi yarjejeniya, da wasu mutane ne aka yi yarjejeniya. Sai da sun ka hidda abun da ke gyara ikon su takwana, abun da ke kare mulkin su takwana, sannan aka yi magana ƙasa. Ita magana ƙasa kullum daga baya suke kawo ta. Inda magana ƙasa ce an kasa gaba, da an ci nasara. Me ba magana ƙasa ba ce an kasa gaba ba. Magana ya za mu riƙe mulkin mu, ya za mu jam'iyyar mu kar ta hwaɗi, ya za mu mu kan mu rasa, shi ne an kasa gaba. Inda magana ƙasa ce, duk irin wanga taron juma'a da aka aje ƙasa ga tamu, da zuwa ba ɗan ta'adda, kai ba ɗan ta'adda ko kyashi bai cizon cikin ƙasar ga. Irin yadda an ka zo an ka jibge mana sojawa a cikin ƙasar nan da makamai wanda ba mu san ma ta inda sun ka hoto ba. Akwai sojan da ke cikin ƙasar ga ba mu san ma lissahin su ba. Tunda mu ne muke tambayar visa in za mu tai wajen su. Su idan za su zo nan da visa volant suke zakkuwa. Sai sun haɗo hili jirgin sama, sannan ake karɓar fasfotin su a je a yi musu abun nan. Kuma bayan wannan yarjejeniya, akwai abun da muka san da shi ke ɓoye. Wasu soja da kake ganin su a can horon shi ba soja ba ne, sojan hokon daji ne, sojan hokon frontière ne, ba soja ba ne na yaƙi ba. Soja ne wani suka rasa aiki can ko sun kai des impolis na Turai, su ne ake kan mutane a nan. Sannan akwai wanda gala shi da ake zuwa da ita daga can Turai, ba ita ce kisa a nan garin gaba. Za ka iske yan lieutenant yana former wani yan colonel nan garin ga. Abin da bai kamata ba. Kenan dole ne in ma za mu yarjejeniya, ka amince da cewa a sa wannan yarjejeniya daga Turai, mu san menene CV kinka, kai wace gala kake da ita kakin ka zaka nan Niger. Don baka zakkuwa kana former colonel kana da gala lieutenant, bai yiwuwa. Soja mu suna karatu a ko ina a duniya, sun san komi, kuma suna da ilimi na wanda yi. Kamar ba ma ƙara musu ilimi suke ba, maida musu ilimi baya suke yi. Tunda da inda wanda ya fi ka ilimi, wanda ka yi ilimi ya ce karantar da kai, me zai cakula maka lissahi ne mana? Zai cakula maka lissahi ne. Dole ne wannan yarjejeniya, wanda duk ka ga ya ce ba za a canza yarjejeniya ko wata ƙasa, to akwai abin, akwai manufarta wadda ta ɓoye, wadda muke so mu san menene manufar. Wannan canza yarjejeniya dole ne. Kuma wannan dama ai ba wanda an ka kora. Kamar Premier Ministre ya hodi ne. In ka ɗauki ni yanzu, par exemple, la wancan muwa, ai na ta Mali. Akwai EUCAP Sahel Mali. Tana nan bata tahi ba bayan an yi juyin mulkin ga, ina tabbatar président suna iya vérifier. EUCAP Sahel tana nan Mali. Me sun kai? Da sun ka ce za su canza yarjejeniya, ƙasar horon shi kiyawa ta ce ba za su canza yarjejeniya cikin EUCAP Sahel ba. Hukumomin Mali ca sun kai duk wanda ke horon shi a cikin Mali ya huta. EUCAP Sahel tana nan a cikin Mali, Bamako tana aiki, mais babu Français a ciki. Saboda su sun ƙi a yi revoir kin accord kin ne. Mais erreur kin suka yi commettre a can Mali, shine sun ka kira za su yi commettre a nan Niger. Kenan in za su, tunda sun tafi sun bar ƴan uwansu a can, tunda tsakanin ma ƙungiyar Turai akwai matsala fa. Horon shi tana da matsala duk ƙungiyar Turai. Duka tana da matsala da Allemagne, tana da matsala da Italie, tana da matsala da Espagne, tana da matsala da Real, tana da matsala da kowa ita horon shi. Ko zaman da suke dama zaman cuta take musu. Muna aiki tare da su, mun san su, mun san su wane ne. Horon shi cutar su take inda suna cikin ƙasashen namu na Afirka. To horon shi cutar su take. Tunda akwai inda ake zuwa, Europe ce take zuwa ta yi aiki ta rubuta Europe. Mu mun sha mun gani inda ake zuwa a cire a maida a horon shi. A nuna kamar horon shi ce ta yi wannan aikin. Wanda ƙungiyar Turai ce, Europe ce ta yi wannan aikin. Amma horon shi saboda tana son ta ɗauki suna, ta ɗauki kanta wani abu. Ka gane? Sai ta hidda sunan Turai a wurin nan, ta nuna horon shi ce. Mun sha ganin rigingimu iri-iri bisa wannan. Wannan erreur ta yi a can Mali na an ka hidda 'yan ƙasar horon shi daga cikin EUCAP Sahel, saboda cikin ayyukan da suke, akwai abubuwan da suke unhwanin mu, akwai abubuwan da ya kamata mu unhwana da su. Irin la formation scientifique na police scientifique, wannan formation ne wanda élément ne ake former.
Wanda c'est la police scientifique bisa harka wannan kwaye-kwaye da wani kame-kame wannan. Mais akwai mutanen mu tare da su wanda suke officier ne. Akwai mutanen mu tare da su. Mais saboda ta ga can ba an kore ta, ta samu expérience kin an kore ta a Mali, mais EUCAP Sahel ta ci gaba, ta ce to nan sai dai ai ba uwa ba riba.
Kowa ya rasa.
Kowa ya rasa. Ni ba zan tahi daga nan ba in bar Turai a nan ba, sai dai in tahi da Turai kin abin da Niger ke unhwani da shi. Horon shi ta tura aka shanye EUCAP Sahel daga nan Niger. Information ne wanda ke ba da wanda na san da shi ne, na yi vérifier shi ne, kuma na san su wane ne.
Yayi. Bari in dawo gare ka, président. Président, ana ganin wannan tafiyar an rabu da ƙasar ta Faransa bisa kan abin da ya shafi maganar tsaro na soja ko kuma yarjejeniya na soja da ƙasar ta Niger. Amma har yanzu kutungwilar ta ƙasar ta Faransa da kuma ƙulle-ƙullen da take a ƙasa, akwai wuya kila a rabu da shi da wuri-wuri.
Eh to, yanzu cikin wannan magana na faɗa maka, ita Faransa hulɗarta da ire-iren ƙasashen, ko in ce da ƙasanmu ga yau zuwa ga sauran ƙasashe, daban take da kowace ƙasa. Tunda su suna da hankalin mulkin mallaka. Har yanzu cikin kansu dibin suka yi mulkin mallaka ne, kamar gonakinsu ne da abin da suka ga dama suke iya su yi. Ba su ɗauka mu yanzu in ma ba Amurka ya zaka. Ai ba Amurka ya zo yana ɗaukar ka akan kai kana mutum ne yana a gaba gare shi, yana iya hira da shi ya ai da ba ka kawo. Kai yanzu in baka da ilimin kare kanka, shi na unhwani da rashin ilimin ka. Amma bai ɗaukar ka akan wanda déjà kai bawa ne ko kai ɗan mulkin mallaka. A'a, in wani Alman ne, in wani wane ne, duk wanda ya zo sun yarda su ba da kansu a zo a zauna a yi. Yanzu matsalar da muke da, akwai mu cikin mutanenmu, muna da wannan rauni. Muna da matsalar mutanen da suke iya kishin ƙasa su yi muna cikin yarjejeniya su yi abin da zai zamanto garkuwar ƙasarmu da hankalin kishin ƙasa. Yawanci duka mutanenmu wanda aka sa a gaba na su je su yi hulɗa, to sai a yi hulɗa ƙarƙashin tabul. Kamar yanzu lokacin da aka ce suna son, Europe ce gaba ɗaya take da matsalar baƙin haure. Take son yanzu a za a yi a yaƙi baƙin hauren nan tun da can a la racine, a hana musu shigowa cikin Europe. Wane mataki za a ɗauka? Suka ce ya cancanta a nemi yarjejeniya tsakanin Niger da ita ƙasa, da ita haɗin gwiwa na Europe.
Na Europe.
Da ƙungiyar tarayyar
Na ƙungiyar tarayyar Turai, domin in an samu yarjejeniya yanzu kenan tun daga Niger inda suka fara huta sai a tsaida su nan, a hana musu tahiya. Tun da yawanci duk wanda ga biwa ta wannan hanya suke biwa su zo nan, sai su wuce su Libi ko su wuce su bi Algeria sai su tai. Tun da ko ka tai Libi ne ko ka tai Algeria sai ka wuce. In suka je Algeria, ai ka san Algeria na haka, kuma Tunisie na haka. To au lieu su yi can wancan waje sai su kewaya su bi ta hanya iyaka, iyaka, iyaka na abun Alger inda da Arlit da abun nan da Libi su kai Tunisie. Daga Tunisie babu nisa sai su shiga su tsallaka cikin Europe. Ko kuma nan ga ta Libya a lokacin da Kadafi na nan, sannan Kadafi yake shi ma yake tsare tsare musu. Yanzu da Kadafi bai nan kenan ƙasa ce ga ta noman su da kowa abin da ya ga dama yake, tunda gungu gungu ne, babu ikon tsayayye wanda ya zamanto mai kula mu ko ina. Tribu tribu ne, kowa da mutanen shi. Donc akwai lokacin da suke, to yanzu da suka ɗauki wannan niyya, Europe, dans le cadre de la coopération avec l'Union européenne, shine su 'yan Union européenne suka yi hulɗa da mutanenmu na Niger. Suka ga gwamnatinmu na Niger suka aza mashi wannan matsala, sai sun ka shirya doka. Ils ont élaboré su da kansu doka wadda suka ga in an yi aiki da ita za ta sa wannan doka a samu dama a yi kariya. To sai suka ce musu amma ga abin da za su ba su. To matsalar da an ka samu, sun yi alƙawalin abin da za su ba su da kama wanda ya kamata a ba Niger kenan ta wannan aiki ko. To sai bai zamanto a ba Niger, sai ya zamanto a ba waɗansu mutane 'yan, ka gane ko? Sauran kuɗin ma da sai kamata sun tsammani ba wasu ne za a yi kamar aide budgétaire su sa cikin da sunan ƙasa sai su yi abin da suke so. Sai aka ce a ai akwai wata ƙungiyar za a aiki da ita, ita ce OIM. Kuɗin mun yarda mu ba ku, mu ba da nan a Niger, amma OIM za mu ba, ita za ta wannan aiki. Ita za ta aikin da duk ya kamata a yi, tunda an ce ya kamata a yi des actions de développement. Kenan abin da ga sa mutane su tashi su tafi da aiki can ƙasar Turai, sai a tsaida su nan su samu wannan aiki, a biya musu, a ba su wani kayan aiki, a sai da a musu, a taimaka musu su yi aiki da sauran. Shine kaga suke ya kamata su yi nan da wannan hange da. To ita EUCAP Sahel wannan da sunan Europe take, ba da sunan Faransa ba. Yanzu matsalar da ke da kwai, ko da wannan lokaci Faransa da an ce mu Cikin accord ɗinmu na diplomatie tsakanin ƙasashen nan guda 14 da Faransa zuwa ga sauran ƙasashen duniya, Faransa ta sa ta girma, ta gwada ita ce take iya magana da sunansu. Kare ONU, ai Faransa ta ga ɗaukar magana, ta yi magana da sunanmu. Ko wani abu za a yi, sai kowane sai ya bi ta hanyar Faransa yadda ya kai can.
Sai an tsara mishi kafin.
Eh, Faransa ta ga zuwa can ta yi magana da sunanmu. Duk ƙungiyoyin da akwai na duniya wanda akwai dai inda abu ne, ita Faransa ita ga mu ta maida mu kamar ɗiyanta, kamar renonta. Sai yanzu kamar abin da take so shi take sa muna, shi ne ake yi. Don kenan da ake wannan matsalar da ke da kwai yanzu shine yanzu in mun tunda mun gane wannan cikin akwai inda da muke faɗa maka ɗazu, cikin su ne a da wannan maganganu. To yanzu in mun ce mun yi dénoncer su, kenan ba mu ba su, kenan babu inda za su muna wakilci. Bai dace ba a ce mu yanzu in mun tai sai Faransa ta sa ta shiga gaba garin mu tai muna ga mun zama ta ce za ta magana da sunan mu, ko in za a wata resolution ko wani abu a ce eh an ga Faransa ta yarda, abin da ta yarda shine mu za mu zaɓe kawai mu ce mun yarda muna goda baya. In ana gane mu juna ya faɗi problème, mais in ba a gane mu juna, ina unhwani ayi eh su kana gane. Yanzu wannan zance da yi, je vous donne un exemple. MINUSMA da aka tada rikicin Mali, ai rikicin Mali da ya faru na farko ita ko an kai aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara abin sozawan za su kama Mali, sai Faransa ga lokacin da an kai shi an 2012 ɗin nan, farkon shekarar 2012, sai Faransa ta ce ai abin bai yiwa, ta kama guna-guni, ta kama bata abin bai tsaya ba, sai da ta shirya opération inta da ake cewa Opération Serval en 2013. Rada ta shirya ta daidaita, tun da yanzu ta shirya tana ita zo da nata wani da nata goyi, sai ta kawo magana cewa yanzu tana son su su ce suna son a kama musu su shiga su abin. Tun da lokacin nan waɗanga 'yan ta'adda, 'yan MUJAO da 'yan Ansar Dine, sun mamaye kusan yankin kashi biyu cikin uku na Mali, sun aza daular su, suna yin nasu iko irin nasu, suna wani shari'a da wani abin da suke. Wancan ma 'yan ta'addan da suka zo da tare da su waɗancan 'yan ya ce musu 'yan raba ƙasa, sadi 'yan MNLA, wanda su gune su a raba ƙasa a basu su kawo sabuwar daula. Sai suka ce ba haka, su ba nasu goge ba ne dai suka faɗa, tunda faɗa ba a yi shawara da su ba, ba su taɓa zuwa wuri guda an kai shawara. Lokacin da su horon shi sun ka kirkira su kama ma MNLA a ƙirƙira ta, ba su kira mutanen Ansar Dine an kai shawara da su ba, ba su kira mutanen MUJAO an kai shawara da su ba. Amma cikin Ansar Dine da MUJAO duka akwai mutanen Faransa tare da su. DGSE française take tare da su duka, ita komi gani ita kulla shi kenan. Da wannan gada an kai mana yanzu ba gashi muna mu uku ba. Yanzu in na hira da kai, abin da na tsada da kai ban faɗa mai shi, Isu bai san abin da muka tsada ba, wannan bai tsada ba, amma ga kuku uku gabana, ko ba gani ba? To sai yanzu ni ba san abin da muka tsada da kai ba, baka san abin da muka tsada da wancan ba. To yanzu kai ga na argugi daban, shi ko nashi daban, shi ko nashi daban. Su waɗanda su ne MNLA. Su MNLA an ce za a yi musu hanyar da za su samu faɗin ƙasa, a ba su dama su kawo Azawad.
Daula, eh.
Su kawo daula mai suna Azawad. Ba su ba zancen addini ba da shayi. Su ko waɗanda sun suka ƙarƙashin magana addini, su zo su mamaye wuri, su ce sun aza tasu dokoki nasu irin nasu tunane, tunda ba a ci a gwada Mali addini, tunda addini tun huitième siècle Mali yana addini, ka gane ko? To yanzu da an kai haka nan wannan rikicin ya samu, shi na da kyau mutane su riƙe MINUSMA wajen mutum dubu wajen 20 gare ta, 20 000 personnes gare ta MINUSMA da ka ganta. Bancin su kuma ga 5 000 personnes na Opération Serval da ta koma Barkhane, tunda suna 4 000 da farin an ka ƙara sauran, an ƙara, sai suka tashi da baya. Kuma lokacin da shi wannan ɗan yaron ya ce ma ya gayyace su, ya ce ta hupo le 13 janvier 2020, ya ce yana gayyata su po sai sun zo su ce ko su in suna buƙatar su zamna su zo su ce, in ba su buƙata kuma su haɗa musu sai a zo. To ya san kuma duk waɗanda babu mai hanzarin cewa a shi bai yarda ba. Don ka an ka zo aka ce to yanzu ai G5 Sahel ai ya kamata yanzu wannan ta wannan hanya ce za su wani mai ɗan su kulle kullen su, ka gane ko? To yanzu bisa kan wannan ne da suka zaka matsalar da ke da kwai, MINUSMA wanda ke shugabanta a can Mali mutumin Faranshi ne. Don da shi da wanga na Barkhane shi ma na Faranshi ne. Kenan Faranshi tana contrôler abin da ake. Shi wanga da sunan Majalisar Ɗinkin Duniya yake, amma na Faransa ne. Shi kuma wanga da sunan Faransa yake, amma na Faransa. Kaga kenan duk wani mai ɗan da za a yi Sai suka zama to sun ka mamaye duka abin da ya faru, sai suka Faransa take son ta juya ta yi ruwa ta tsaki cikin tahiya.
Tahiyar guda dai ce kawai dai.
Lokacin da waɗanda sun ka fara ganiya, Sanda ana ta kwatanta ba a gane, an ce an zo a tsaida abu, au lieu a tsaida, ƙaruwa ne yake, haɓaka yake, gari sai gama faɗa mutane faɗa ake, suna son su raba kanun mutane, kuma suna cewa ba su gani, ba ai su ba faɗa suka zaka ba. To shi wannan yaran da suka zaka, shi wanga Sadio Camara. Sadio Camara lokacin nan yana cikin yaran da suka taho tare da Colonel Gamou. Colonel Gamou wanga da an ka sa général ɗin ga da ya sa yanzu ya zan général, an sa shi Gouverneur ɗin Kidal na yanzu.
Wanda ya samu hukana.
Lokacin da sun kai musu ƙaho Kano, sun ka sa sai sun ka shigo Niger don su kare kansu. Sun zo nan Yamai, nan an ka tsaida su, sun kai su 500 nasu mutane. Shi ma wancan yaron guda wanga ya ce mishi Colonel, wanga Goïta wannan. Ya Goïta shi ma yana cikin délégation ɗin. Yana ciki, ai wata rana ya ba da histoire, ya ce ga wanda ake ciki, sai da sun kawo gashi ai kaza aka ce a dakanta.
Ya dakanta, ƙwarai.
Sai an ka kame shi, shi ya kama shi sun yi ma.
Shi Goïta.
Eh, sun kama shi sun riƙe shi. Allah ne, Allah in yayi niyya abin shi, si le destin doit s'accomplir, dole sai an yi shi. Babu sun kai har da yasa Allah ya sa suka samu an ka hidda shi, an ka sake shi. Yanzu da an ka sake shi ne, yanzu da ya komo, yanzu suka fara kulle-kulle da shi da abokan shi. Wanga da shi da Ismail Wagué da wanga Sadio Camara, suka ce to yanzu tun da sun ji al'umma suna nan suna kokowa na cewa ba su yarda da yadda tahiyya take ba, sun ce ma IBK ya sake tahiya, a sake tunani, a zo rajeje na a dibe ta. An ka zo an kai ta mouvement, kowa ya ga mouvement inda suka yi M5 RFP là, wanda suka tashi suka yi. Yanzu da sun ka ga haka nan ta faru, sai suka horon shi ta yi musu shawara, yanzu shi IBK ya ɗauki sanda. Wannan ɗaukar sanda na IBK shi yasa an ka ta an ka iska mutane can masallaci, an ka ba su kashi, an kashe mutum 11. Yanzu da aka kashe mutum 11, sai suka so su ci gaba da yana kamar wanda an kai zamanin Musa Traoré, da an ka yi abin nan bisa da aka yi wannan koko da 'yan ɗalibai na can, sai aka kashe mutum tara bisa pont ɗinsu. Yanzu da aka kashe, shi na so shi Réduit ya hana mutane koko neman démocratie a wannan lokaci. Sai su ATT shi na nan tare da shi, sannan shi ne yake kama chef de corps ɗin shi na garde présidentielle, shi ATT, Amadou Toumani Touré. Sai suka ce to ba su yarda wannan ai unhwani da su, su ce zuwa kashe-kashen mutane za su tsaida abu. Sai suka tsaida shi. To nan ma hakan ne an kai. Yanzu da suka gani shi yanzu IBK na son yayi unhwani da ƙarfi a ci da samun mutane a zaman to, ko da yake mutane manifestation bras ballant ne ake, babu violence ba. Amma suka ce za su unhwani yanzu su ba mutane kashi. To su ko sun ji labari, su ne sojan, su ne yan force spéciale ɗin da ake faɗi. Suka ce to ba a iya compter bisan su, sai suka ce to bari gani. Suka tai suka kamo shi, shi IBK ɗin, suka ce to mun tsaida ka. Kaga wanda sun kai. Yanzu da sun kai haka nan, kenan sai yanzu kenan sun gwabce ma ba tsarin Faransa ba, tunda ba nasu tsari ba daban yake da wanda an ka yi, an ka saba yi. Yanzu sai suka ce yanzu za su yaƙa su, ba su yarda da kuɗi. Sai an ka gama da an kai unhwani da CEDEAO a wannan lokaci. Aka ce ala dole sai in sun yarda an sa shugaba civil. An ka ta an ka biɗo wannan Bah N'Daw, tsohon soja ne da yake yana Bah N'Daw da shi da prime minister shi. Yanzu da an ka sa su, to su dama sai Faransa ta saye su. Yanzu da Faransa ta juya musu hankali, da ta juya musu hankali sai ta so ta yi unhwani da su. Wanga Sadio Camara da yake ministre in défense, shi dama ɗan Russie ya yi karatu, ya san mutanen Rasha, don shi yanzu sai yake kulle-kullen a ƙara hulɗa mai ƙarfi tsakanin Mali da wannan.
Da Faransa ba ta son
Ita ko Faransa ba ta son, sai ta ce a hidda shi.
Na gode,
Ta yi shawara a hidda shi daga ministre na défense. Yanzu da ta yi wannan shawara a hidda shi, shi ne shi ko Goïta yana vice-président, ya ce to eh an ka hidda waɗancan abokan kokowa ta, an ka ce ni zan ni ɗai, ai ni ma sai su ƙare ni. Kawai sai ce bai yarda ba, sai ya faɗa musu, sai an kai shi muke shi ne su ce ba deuxième coup d'État.
Na gode.
Ka gane ko? Yana da kyau mu gane wannan duka. Na'am, bismillah.
Malam Isu, bisa kan haɗakan ƙasashen nan guda uku na ƙungiyar AES, wanda kuma firaministocin sun yi taro a nan Yamai kusan kwanaki 3 ne ko zuwa 4, inda sun tattauna akan muhimman batutuwa. Yanzu batu babba wanda ya yi, wato nake ganin ɗaukar hankalin al'ummomin waɗannan ƙasashen shine ƙoƙarin da za su yi su bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsu, musamman dai fito da wato takardar kuɗi na bai ɗaya, a kauce ma amfani da kuɗin sefa. Domin amfani da kuɗin sefa an ga babu wani ci gaba da ya kawo ga waɗannan ƙasashen illa koma baya, musamman da ɓangaren tattalin arzikinsu. Ya kake ganin wannan tahiyar? Tana abu ne mai yiwuwa nan kusa-kusa ko kuma sai an ja lokaci?
Wannan abun dole ne, yana yiwa bai yiwa, dole sai an yi shi.
Kenan dole babu wani.
Tunda kaga wannan ƙasashen guda uku, Mali da Niger da Burkina, ba su shiri da Horanshi.
An raba gari, an raba gari.
Kuɗi wanga sefa, Horanshi ita ƙirƙiro abinta, ba kuɗin Afirka ba ne, ita ƙirƙiro ta dan unhwanin kanta.
Ba dan amfanin ƙasashen
ba. Ba dan unhwani, ita ce taka abin da ta ga dama.
Kaga in kana da kamar yanzu mu nan cikin harkar ta yadda ake yanzu, in kamar yanzu mun sayar da ɗan uranium kinmu, Amerika sun saye shi da dolar. Horanshi dole sai mun bi ta trésor ɗinsu, kuɗin sun biyo. In suka biyo cikin 100 sai ta hidda 50, ta ce wai saboda in an samu matsala wai ta yi garantie. Kuma sai ta da ina jin cikin kashi 175 ne ta hidda. To yanzu kuma sai ta nemo kuma wasu 'yan alawa da wasu TVA ta aza. Abun da sai ya zan
Bisa ɗan kason da kuma ake ba mu.
Abun yanzu ya zama kamar cikin kashi 165 ta ka hidda. Wato cikin 135 ne kuɗin ka zo muna. Wani gami ma ba a ba mu dolar ɗin. Da an ba mu dolar muna iya amfani da shi mu so kayayyaki waje, tun da sefa kin ba amfani da shi. Sai ta dan keta, sai ta tai can akwai wani ɗan ƙauyen nan inda aka bugo sefa ɗin, sai ta bugo mana sefa kin ta ba mu su. Wato ba mu iya wani amfani. In kuma ko wani kasuwanci ne, wani abu ne za mu so a ƙasashen waje, dole sai an bi trésor na Horanshi. Shi zai ce muna ga abin da za ku sowa. Shi ka ƙayyada kuɗi, kamar in muna son devise wanda aka, ko euro ko dollar, cikin kuɗin mu wannan wanda ta ajiya, bashi ne ta ka ba mu. Kuɗin mu ne an kuma a ba mu bashi a ci Riba, eh.
Kuɗi kuma riba.
To kaga babu wani amfani. Kuma balle da kuma ita ta ka jan kuɗin fa. In kana tune a 1919, ai an yi wani yarjejeniya ta CEDEAO, inda CEDEAO ta ƙyanƙyaro ECO. Lokacin nan ina ganin shi sefa kin ya kawo ƙarshen shi. Tunda shi sefa cikin 1902 ne Da 20 zai
zai ƙare. Da 20 zai
A daina aiki da shi.
Za a tsaye da aiki da shi.
Wa'adin shi ya kai.
Sai sun kai cuta. Bayan an sa ƙasashen CEDEAO sun yarda sun hiddo kuɗin su. Sai a Ouattara dan minahici sai ya zuwage da wurin taron, ya je ya gamu da shi da Macron. Sai sun ka ɗauki wannan sunan na ECO sai sun ka samu sefa. Sun kai ma duniya ƙarya, sun ka ce a yanzu sun hita da cikin abin ga Sefa.
Sefa.
Yanzu Afirka ku ne adda kuɗin ku, mu ba mu ciki, amma dai mu za mu yi garantie, ba mu cikin tayat, amma mu za mu ba ku garantie, kuma abin ga wai canjin yana nan kamar wajen da. Har bisa yau tahiyar ta dace ake, sunan ne kawai aka canza.
Wasu nan ba canza tun da har yanzu.
Tun da sefa, ECO ma ba a san, kawai sun ɗauke mu kamar mutane wanda ba san komai ba. Ana ta taya haka nan. Arzikin ƙasashen mu shine ƙasashe na gurɓace. In ka ɗauki ƙasa 15 ne a CEDEAO, ƙasa shidda duka kowace da kuɗinta. Sai abin ga suke Nigeria, Ƙasa bakwai ce ko?
Ba shidda ba, bakwai. Bakwai.
Bakwai kowace da kuɗinta. Ba su da matsala. Kuma akwai wata yarjejeniya da aka yi na ƙasashen bankin, duk ƙasa mai banki na ta gamu a yi taro. Mu ba mu taya BCEAO. Saboda horon shi ce, kamar kuɗin na horon shi da sunan mu ne ta kazo. Wato wanga Banque Centrale da kaka gani ana cewa Banque Centrale des États de l'Afrique, kamar guichet ne na trésor ɗin horon shi. Tunda ba mu iya taya ƙasashe can inda aka taro. Gambie na iya zuwa, Sierra Leone na iya zuwa, Guinée Bissau suna iya zuwa da gouverneur.
Da Guinée Bissau. Guinée Bissau ma cikin mu suke.
Kamar
Guinée Conakry.
Masu kuɗin kansu.
Guinée
Guinée Conakry. Suna iya zuwa su je da Gouverneur ɗinsu ya zo ya zamna ai.
Da sunan ƙasar su.
Amma mu babu Banque Centrale de l'Afrique de l'Ouest, saboda guichet ne kawai na Trésor français. To dole ne inda ga lokaci ya canza, inda ana kishin zuciya, ana kishin ƙasashe, dole ne wannan kuɗin da ake so a ƙyanƙyaro, a ƙyanƙyaro su da wuri. Da in ba a ƙyanƙyaro su ba, kamar ba a yi komi ba. An yi kuwa, an yi kuce kuce wata 4, horon shi ta tahi. Ana buga gaba an kori horon shi. In dai ita ce za ta je tana sa hannunta bisa harkar Ta buga kuɗinmu kuma ta ce ga Kamar aikin banza ne mun kai.
Ta buga kuɗinmu. aikin bauta.
Dole ne wannan mutane suna so ba su wannan kuɗin sai an ƙyanƙyaro su. Kuma asusu wanda zai buga kuɗin dole sai an biɗe shi nan cikin ƙasashen Afirka.
Sai an girka shi.
Sai an girka shi. A girka banki babba mai ba mutane bashi. Kuma an girka shi ga nawa gani, a nemi me ake cewa hulɗa da ƙasashe waɗanga na BRICS. Saboda su waɗanga ƙasashe na BRICS, kaga akwai China, akwai India cikinsu, akwai Russia, akwai me take da suna Brazil. Yanzu Saudiya ma ta shiga cikinsu, Qatar ta shiga cikinsu, Egypt ta shiga ciki. Sun shiga ciki yanzu su 11 suke. Kuma ƙasashen ga 11 duk ƙasashe ne masu hannu da shuni. Cikin
masu akwai
kamar Tattalin arzikinsu in ka ɗauki cikin kashi 100, 46 suke da mutane cikin duniya.
tattalin arzikinsu.
Da bakwai.
Cikin da bakwai. Cikin arziki na ƙasa, cikin abin ga 100, 36 Duk nasu ne.
duk nasu ne.
Ƙasashe ne masu ba, kuma suna yaƙan dolar da euro. Kaga cikin tsarin su
Dolar ma wani minahici.
Ba su yarda da dolar ba. Tunda in ka dibi dolar, ba shi ne ba, ba su ba ne kuɗi hon masu ƙarhi. In ka dibi kuɗi mai ƙarhi, ina jin na Qatar ne ko dinar Qatar ne, in ga lissafi, in dai ga ƙa'ida a dibe lissahi ƙasa Ƙarhin kuɗi Qatar ne.
na ƙarhin kuɗi.
Kamar shi euro ina jin kashi 9 ne cikin 10. Shi dolar kashi 10 ne cikin
An kai lissafi.
Amma da yake su ƙasashen Amerika suna da ƙarhi, sun ka amfani da ƙarhinsu na soji da manahajinsu suka ta hidda dolar ɗin suka ta baza cikin duniya ya yawa. To yanzu waɗanga ƙasashe wanda aka ce ma BRICS sun gano da wannan, su suna yaƙin shi. To kaga mu muna iya amfani da wannan yaƙin da suka yi, mu yi alaƙa da su, za su kama muna. Tunda su suna da, kamar yanzu ga wannan tsarin da suka yi, ka san da in za ka sayan fetur na Saudiya da dolar ne za ka sayan shi. To yanzu ga wanga tsari, su waɗannan ƙasashen na BRICS suna iya sayan abin ga fetur na Saudiya da kuɗin Saudiya, ko da kuɗin, kamar yanzu kamar Rasha in tana son sayan wani abu ga Saudiya tana iya saye da rubul ko ta saye shi, ba su aiki da dolar tsakanin su, kuɗin ƙasashen su ne suke nan suna bunƙasa. To kaga in muka shiga cikin su muna iya ciya kamar yanzu fetur ɗinmu masu sayan shi. Bon, kama dai a ce uranium ko wani lithium ɗinmu ko wani dai arziki haka wanda muka sayar, suna iya su sayan shi da kuɗin mu sabi da muka ƙirƙira. In suka zuba mana kuɗin mu, tunda kuɗin mu sabi ne ba su da yawa cikin duniya, amma in muna saida da kuɗin mu ana saye, dole a shiga ƙasa, a shiga cikin kasuwa kuɗi, a nemo kuɗin mu. Kaga sai ga kuɗin namu ya a sa cikin ciniki su bunƙasa.
An sa cikin cinikayya,
To akwai hanyoyi da yawa wanda ya an bi su za mu yi amfani. Kaga ga tsarin sefa, in kamar yanzu kana son ka sayo kayayyaki daga waje, sai ka bi ta BCEAO. Akwai wani ɗan abu wanda aka ce ma SWIFT, da dolar ne aka libelin shi, dole sai ka bi wannan hanya. Yanzu da BRICS sun hiddo wani tsari wanda kana iya ba za ka bi wancan ba na BCEAO, nasu na Afirka aka yi muna. Kamar in kana so yanzu ka sayo kaya daga China koko da Japan koko da wata ƙasashe dai mai hannu da shuni, kaya da yawa za ka shigo, sai ka bi ta wannan a yi maka sauƙi ka zo shi. Akwai hanyoyi da yawa wanda ƙasashen ga uku in suka bi za su dace. Ba kamar da ba ne inda da ka ce za ka yi ɓangare guda ne ka iko a danne ka a ce ba ka yi. Yanzu akwai hanyoyi da yawa wanda in mun ka ɗauke su za su taimaka mana. Ga gani na babu wani abin ga tarnaƙi wanda zai hana mu shiga. Tunda wannan manya-manyan ƙasashen manya ne wanda ba tsoron Amurka za su yi ba, ba su tsoron Horanshi. Don shi ne kaga Horanshi take nan duk ta rikice, tana nan tana sharika noke, tana neman Wata sai muna jaka baya bisa ta yadda muke.
wata kame kame.
Dole sai an yi nazari, sai kuma sai an haɗa kai. Kamar ƙasashen ga wannan gudan namu guda uku, ni ga nawa tsari su zan magana guda. Kamar ma transition waga da aka ce za a yi, su gamu su yi shawara guda duka, a mai da abun bisa Tsari guda.
tsari guda.
Kamar yanzu in Niger ta yi niyya, kamar an ta yi wurin forum an yi niyya an ce transition ta yi shekara 5, kamata yi Mali su ma su yi 5, Burkina su yi 5, su yi nazari su ga aikin da suka yi na maido demokarasiya da arzikin ƙasa ta daidai da kishin zucin ƙasa. Eskan mutanen sun hankalinsu ya zo. Na an ka diba an ga ya zo, su yi gaba ɗaya su ta yi kuma A yi tahiya guda.
Sai a yi tahiya guda.
Amma in ba haka aka yi ba, wurin jiya ne noman goje. Da an kai maza an ka ba da iko bisa demokrasi, kama a ce shekara 2 ko 3 a yi, za su dawo su wannan turan.
Kuma komai bai daidaita ba.
Kuma
Suna da mutanen su na cikin 'yan wannan waɗanda an ka keɓe. Za su dawo su ba su kuɗi, kuma su ce a ce babu kuɗin election ɗin, su za su bada.
Da aka yi da aka yi ta yi a banza kenan.
An soke.
Kokowa kaga ta zan Ta banza.
Ta banza kenan.
Shi yasa dole su waɗanga ƙasashen sai su yi nazari sosai. Ba abu ne wanda za a ce Niger ta ita kaɗai ba ko Burkina, sai dai sun gama kansu duk abin da za su yi, su yi shi Su yi shi
Ya yi sauƙi.
suna cikin
gaba ɗaya. Amma in ba haka aka yi ba, za a samu matsala. Tunda Turawan suna nan su kaga ko Amerika ma da ta tsaya nan ba tare da wannan tsarin ba yi. Ta dai gane ne mutanen Niger su suna su kasan su Amerika wani bi suna aiki da demokarasi, 'yan lokan asiri ne. Sun gane sun gane wancan gwamnatin 'yan ƙasa ba su ne, sun sani.
suna bin ra'ayin
Ba su haka shi.
To su kuma in suka gane 'yan ƙasa ba su son haraka abu, ba su son su sa ƙarfi su ce a yi, sai dai su sa dubara da wani ɗan minahici da za a yi a ce a kewaye mu abun. To shi yasa nika ganin dole ne su wannan ƙasashen uku shugaban nan su yi magana guda.
Na gode, na gode, na gode. Malam Shehu, na san da cewa a cikin wannan tahiyar dai yanzu 'yan ƙasa sun zura ido kuma suna dakon su ga wato wannan gwamnatocin na ƙasashen guda uku sun yi wani abu wanda zai kasance kokowar nan da su waɗannan 'yan ƙasashen suka yi bai je a banza ba, ka aje a yi abu a gaggauce kuma a koma gidan jiya noman goji.
To, kamar yadda grand frère ya faɗi dai ne, shi duk abin da za a yi idan aka zauna aka yi shawara aka dubi juna, to insha Allah za a samu mahita. Amma duk abin da aka yi da zuciya, aka sa zuciya gaba, ba sa tunani gaba ba, sai ka iske sai an yi da na sani. Ba mu addu'a wannan abu ya kai gare mu. Kamar yadda grand frère yanzu ya faɗi ne, ya kamata a ce wannan ƙasashen komai za su yi su ta yi tare, su zama cinciya maɗarman kaɗai, su zama kamar ƙasa ɗaya ce ma. Kamar yadda ƙungiyar Turai take haɗe wuri guda, ƙungiyar Amurka take haɗe wuri guda avec 52 États da wasu ƙasashe, yana so a ci gaba. Tunda an ce État du Sahel ne, yanzu duk abin da jibanci harkar Sahel, dole ne magana ce za a yi wadda za a zama guda ɗaya. Tunda su waɗanga mutanen da kake gani, musamman magajiya ita Horanshi wa, ba ita bayan mu za ta yi ba. Dibin take diya da za ta yi don ta cakula wannan al'amari. Ba bari za ta yi ba. Babu su nan. Amma kuma kada a mance akwai Turawa wanda ba horhoru ba. Akwai Turawa waɗanda mercenaires ne waɗanda suke mata aiki. Suna nan tare da mu kuma. Kenan dole za a riƙa taka tsantsan akan wannan abu in dai ci gaba ake so a yi. Shi magana ta a tashi da zuciya a ce za a yi abu bai yi. Sai an sa hankali gaba, an sa tunani, kuma kowane domaine a kawo mai ilimin shi wanda za a ba nashi aiki, a hudda dogon turanci, kai ga aikin da ya kamata ka yi, kowa kuma ya tsaya cikin domaine kin shi. In domaine de sécurité ne, tunda AES akwai harkar sécurité, akwai harkar tattalin arziki, akwai harkar kuma yadda za mu da mu da Mali da Burkina mu zama 'yan uwa ɗai. Duka wani abu ne wanda kamata a yi développer. In ma cousinage ne za a yi tsakanin 'yan Burkinabé da 'yan Mali, duka abu ne wanda kamata a zamna a hidda kowane domaine a ce su Alhaji ku ga aikin da za ku yi, ku kuma su wane ga aikin da za ku yi, kada wanda ya shiga cikin domaine kin wani. Don caccakula al'amari, an être un expert en tout shine wani lokaci ke kawo mana matsala. Horanshi wannan ta yi tsayin daka ne, ta yi tsayin daka ne. Ita ba za ta yarda wannan abun shi ba sai kamar yadda muke tsammani ba. Mais tun da Allah riga ya sa mun gane ta d'avance, kenan mu ne za mu ɗauki abin da ake cewa da garde-fou. Duk abin da za mu yi sai mun ɗauki waɗanda suka santa. Don sanin Horanshi sani uku ne. Na ɗai, akwai wanda ya karatu irin nasu da zama tare da su. Na biyu, akwai wanda ya ziyarci ƙasashen ƙasar Horanshi, yana iya sanin Horanshi a can. Amma wanda ya kowa sanin ƙasar Horanshi, me ake cewa Horanshi, wannan karanta Qur'ani ne. Nan ne zaka gane menene sharrin shi wannan baturen. Sharrin shi iri-iri ne. Tunda canza launi yake da canza kama yake. Kamar yanzu ɗazu da nake gani ne na président. Horanshi har ƙungiyar Turai tana ma munahuci. Ƙungiyar Turai ma idan zaka hira da Alman, idan zaka hira da Italie, da Italien, idan zaka hira da Roumain, zai gaya maka cewar mu irin kuncin da Horanshi take kamar a cikin ƙasashen na Afirka, suna son zo zuba hannun jari wa. Wata wanda ya huce, na je na haɗu da minister na agriculture, na haɗu da minister SG na pétrole. Mutane ne za mu shigo da su da ƙasar Romani, wanda za su zo su zuba kuɗi su yi aiki a nan Niger bisa ga harkar agriculture da harkar noma da kiwo wannan. Mais suna tsoron présence kin France, est-ce que ta ƙare a Niger? Tambayar da za su yi maka ta farko kenan, est-ce que Horanshi ta tafi? Ka gane wani ke su in akwai Horanshi suna jin tsoron ma zuba hannun jari a cikin ƙasar mu. Mais wallahi summa tallahi, yau idan ƙasashen Turai suka tabbatar da cewa babu Horanshi a cikin al'amarin tahiyar mu, to na yi maka alƙawari mutane da za su zuba hannun jari kuma su yi harkoki na arziki a cikin ƙasar nan. Kuma ganyan ganyan. Ganyan ganyan. Mais tsoron su su ne wannan Horanshi kenan. Duk tsoron su wannan Horanshi ce. Ƙungiyar Turai tana tsoron Horanshi. Idan ka ɗauka yanzu, par exemple, shi président ya san EUCAP Sahel. Le 8 août 2012 EUCAP Sahel ta zo Niger. Ni ina cikin wanda suka kawo EUCAP Sahel. Ina cikin wanda aka kawo EUCAP Sahel tare da su. Mais tun shekara 10 zakkuwa yanzu, ƙungiyar Turai ta ƙi yarda shugaban EUCAP Sahel zan Français. Babu. A shekara 10 ba su samu abun gaba. Chef de mission français ba. Le premier chef de mission kinsu wanda zaka, Général Espinoza ne. Na Espagne ne. Na biyu, an ka zaka an ka samu ɗan Belgique. Horanshi ta yi ta mirɗiya don ta samu matsayin shugaba na EUCAP Sahel, an hana. Na ukun su wanda ya zaka, Suédoise ce, mace ce, Madame Kirsi. Na huɗu sai 'yan Britannique, kakin Britannique ta hita cikin abun ga ƙungiyar Tarayyar Turai. Ya yi riƙon gari, ya yi riƙon ƙwarya na wata 6, Birtaniya ta hita, an ka zo an ka sake maido kuma da 'yan Belge.
Yanzu ka zaman da ake nan, shugaban kasa wanda take kula da Almanci, ba taɓa samun ɗan ƙasar Horanshi ba wanda sun kiya.
Sun Ba ta jagoranci.
Idan suna tare nan za a sake chef de mission na EUCAP Sahel, rigima suke tsakaninsu. Ba sa yarda Horanshi ta kama shugabancin wannan, don sun san in ta kama ba ta shekara guda za ta wace. Ba ta shekara guda. Duk abin da za a yi ƙasa irin su Niger, su Mali, za ta kawo makarkashiya ne, ta kawo wani kulli ta hana wanda za a ci unhwani. Mai su ko waɗanda suke suna da mutunci, kuma da su represent hodi ƙasar Alman, idan suka zaka ko Italy, suna diba abin da 'yan ƙasa ke so ne. Suna zuwa wajen 'yan ƙasa, ku gaya mana me kuke buƙata. A'a, ita ba haka ba ne, ita impose take muna, tana mana imposing, tana son ta riƙe mu kullum kamar wadanda za ta dinga ba nono. Abin da aka kawo, dan birjin da an kawo, a yi ƙoƙari a koma da shi. Duk abin da an ka kama Nijar, ba sa yarda a kashe shi a cikin hanyar da ya kamata, ba sa yarda. Amma saboda mi? Lokacin da ƙungiyar Turai ta zaka nan, saboda irin wannan abubuwan bisa harkar formation, idan ka ɗauki ni civil ne, amma na taɓa cewa wai me yasa idan ka zo cikin yarjejeniya sai ka iske biron ministre na justice an kawo mishi yan conseiller français tsakanin shi da biro kin shi, ko magana yake da wani conseiller kin shi na Niger yana ji. In ka tafi commandant na garde gendarmerie ko garde, akwai yan conseiller wanda yake français ne da jan hular shi irin ta garde na ƙasar Horanshi, yana kusan biro kin commandant na garde nationale. Daidai da operation ake yi tiliya ko abin shi na saurara abin da ake hodi, yana saurara abin. Wai shine mai ba commandant na gendarmerie shawara, ko shine mai ba commandant na garde shawara. Ai wannan abun ne mun ce a tsaida. Abin da za mu yi yanzu, sai dai su gani, ba za su ji labari ba. Wannan abun ne ke musu ciwo, saboda su son suke ayin ka ga dan ƙasar Horanshi a nan Niger, daidai da kwasa shara yake, ran Juma'a da maraice suna taro a ambassade ta Horanshi. Saboda mi? Kakka ga labari, su labari dan kaɗan yana unhwanin su ne, dan labari kaɗan. Shi sa suke da chargé des affaires à la sécurité, chargé des affaires du commerce. Wannan sai ka je Horanshi, dan Horanshi da kuɗin shi zai ka Niger ya gaya maka cewar idan na sai da sabon cin riba, rapport kin da aka aiko min daga ambassade kita ce an kai in sai masara na ya ci riba. Saboda mi? Saboda suna da wanda dan Horanshi kenan wanda aika musu rapport kin Niger, ya aika sanin Niger. Su labarin nan shi ne suke wani sai muka sa su a cikin biro kinmu. Kowane babu abin da ba sa ji namu, babu abin da labari wanda za mu je yau na operation ko na intervention wanda ba sa labarin shi. Ai ba wani aljanu ba ne gare su ko wani abu ba, labari ne da mutanen mu ne suke samu da yarda da mun kai da su. Me yasa mu da sun ka zaka, ai da sun ka zaka sun ka buɗe base kin su, ya kamata a ce duka compagnie muna da agent de liaison a wajen su. Mu ɗauki sojan mu, mu ma irin nasu information kun ka zo yi, to za mu tura muku mu ma yan agent de liaison can a wajen ku, saboda shi ma shi dinga aiko mu gwamnatin mu rapport abin da ya gani da safe zuwa maraice a wajen ku. Ku ma ku aika agent de liaison wajen mu abin da kun ka ji da safe zuwa maraice. Ai c'est ça qu'on appelle l'échange des informations. Mais bai yiwuwa ne ku ce mu ne za mu tura muku mutum, ku ne za ku turo mana mutum, amma mu ba za mu tura muku kowa ba. In kun ka tashi hita ku rufe ƙofofin ku, ba mu san abin da ke wara kuma cikin ƙasar mu. Shine an ka ce wannan babu shi, ya ƙare wannan.
Na gode, na gode, Malam Shehu. President, bari yanzu mu dawo bisa kan ziyarar da shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya soma a waɗansu ƙasashe, ciki kuwa ya soma da ƙasar Rasha, wanda ana kyautata zaton zai je Turkiya da Iran da kuma sauran ƙasashe.
Haka.
Waɗansu na fara tunanin cewa anya ba hukumomin wannan ƙasa suna gaugawa kuma suna neman su raba gari da sauran ƙasashe maƙwabta ire-iren su Najeriya, Benin da sauransu, su rungumi waɗansu sauran ƙasashe ba ne.
A'a, yanzu kama bisa zance da mun kai bisa hirar da aka kawo bisa matsalar a farko.
Na'am.
Yanzu ai an kwatanta irin matsalolin abin da ya kamata mu shirya. Yanzu ko ya kamata mu da kanmu mu yarda da kanmu, mu san da babu wani wanda zai zo wa ya yi muna dan mu mu cimma gurinmu, mu ko muna baya.
Muna zaune sai
Dole ne sai mun ɗauki sabon tsari. Yanzu wannan Sha'ibu ya kwatanta maka, kama zancen ba da labari ne. Mu akwai mutanenmu wanda cikin kansu déjà colonisé ne.
Kwarai.
Colonisé ne, ça veut dire kamar Tunanin su ya kai inda yanzu ka diba gani, kai yanzu kana gane abin da ka sa Sarkozy.
An saka masu tunanin har yanzu.
Sarkozy ko lakwal da yawa ba wani mutumin kirki ba ne, yawa ta wani lakwal ɗin kirki. A lakwal a ilimance, lakwal inda Muhammadu Isu yayi, Sarkozy bai, na taɓa faɗa muku, shigar da Sarkozy ya je en 2007 ya ta yi wannan magana. Can abin ga, me ake mata, Dakar. J'ai dit, mais je ne comprends pas. Shi ko da ya shiga avocat bai taɓa maganin procès ko guda ba. Shi
Tsawon aikin da ya yi na lauya.
La même chose wanga yaron da annan yanzu, amma sai gani yanzu radda sun ka zaka nan garin ga, sai ga suna wajen kumye su. Yaron nan ya convoquer su da IBK da Mahamadou Issoufou da wane ne, Roch Marc Christian Kaboré da wancan na Mauritanie da Idriss Déby, ya sa su gaba. Shi ɗai ya sa su gaba su biyar, ya jera su yana musu maganganu na rashin kumiya. Kuma suna tambayar shi bayani bisa kan ƙaga an kai bisa G5 Sahel, Arabie Saoudite ta ba da kuɗi wajen 100 millions de dollars. Mi ina ne aka sa kuɗin? Sai ana wani kame kame. Ya kasa ba da bayani akan wannan kuɗin da aka ce an ba da na taimakon G5 Sahel. Ita horon shi ta yi wannan détournement.
Kuma suka taso suka dawo haka nan ba.
Yau ba su ga ba, shikenan sun kama suna jin tsoron shi. To abin da nake son mutane su gane, duk lokacin da kace kana jin tsoron su,
Wallahi sun kare da kai.
To sun kare da kai. Billahi lazi mutuwa guda ce ake. Ni na imani kun ba mai yi sai Allah, kun ba wanda ya sai sai Allah. Kuma billahi lazi kaga wannan koko ga da mun kai, wani kokowa mun ci galba da mu yarda da Allah. Mun ci galba dan mun hidda tsoro a cikin kanmu. Ai su kansu soja da suka zaka, ai da soja sun ka zo su da shi, Moise yayi abin da yayi. To amma sai da mutane sun ka kama ne abin ya tabbata. Sai da mutane suka kama ne abin ya tabbata. Don lokacin da inda mutane da aka huto, ka san tun da ake abu mutane sun ce ba su yarda ba, gashi kaza kaza. Yanzu da mutane suka gane lalle ga manufa, ga abin da aka faɗi, ga niyya, da ya zo ya yi déclaration le 28, ya ce ga abin da ya sa ya ba da wannan bayanin cewa ga manahicin da shi shugaban ƙasa Bazoum ya yi, ga irin abin da ya faru, da ya faru ya sa ya ce ba ya kamata, bai kamata ba a matsayin shi na soji, un officier général irin nashi, wanda ya zamanto sojan ƙasa ne, ba sojan mutum ba, ba sojan wani gwamnati ba, sojan ƙasa ne, an zaɓi soja, soja il a l'obligation de loyauté vis-à-vis de la République, vis-à-vis du peuple. Babu wanda adda obligation de loyauté vis-à-vis d'un dirigeant, babu ta. Abinda an ka ce mutum il peut respecter les institutions, respecter les institutions in suna bin hanya. Amma in institution ta bar bin hanya, shugaban ƙasa an wajabta mashi ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da bai yi. In ya huta hanya.
Ko da kuwa zaɓaɓɓe ne, duka al'umma.
Zaɓaɓɓen muke maka zance, ai zancen zaɓaɓɓe muke. Ba an ce shugaban ƙasa gashi an zaɓe ka ba, ga dole ka aiki da doka. Ka rantse ho, shine shugaban ƙasa ya rantse akan da hannu bisa Qur'ani, ga wanda yake Qur'ani. Wani wanda da aka samu wanda ba irin shi ba, ga yanzu ya bisa mai wanda ya ce ya rantse akan Qur'ani, zai zama président de la République, chef de l'État. Ka gane ko? Garant de l'indépendance nationale, kenan incin yana bisa shi. Garant de l'intégrité du territoire, faɗin ƙasa, kula ma abin, garant de la souveraineté nationale, garant du respect de la constitution, garant de l'unité nationale. Kaga abin da an ka wajabta mu shugaban ƙasa, ba wai prérogative ne an ka bashi ba wanda sai ya ga dama yi, wa an wajabta mai ne abin da ya kamata yi. Kuma aka ce an ƙara mishi, le président de la République, il assure le fonctionnement régulier des pouvoirs publics et la continuité de l'État. Kenan an wajabta mai matsayin shugaban ƙasa tamu ta Niger akan kundin tsarin mulki da muka karɓa da sunan al'umma ta karɓa. An ce shugaban ƙasa yana wannan na ya rataya ga wuyan shi. To kuma an kwatanta article 39 na kundin tsarin mulki wanda da an ka ce an rataye. An ce duka ɗan ƙasa da farar hula da soje da mai sa tuhayi, donc civil ou militaire, a l'obligation absolue de respecter en toutes circonstances, ko cikin wani hali, ya ma kundin tsarin mulki biyayya da dokokin ƙasa biyayya. En toutes circonstances de respecter la constitution et l'ordre juridique de la République. Yo in shugaban ƙasa ya hana kanshi bin doka, yo ya huta daga aikin shi. In ya hana kanshi bin abin da doka ta hana mashi, yana yin abin da doka ta hana, ya huta cikin aikin shi. Kenan ya saba ma alƙawarin da ɗauka, rantsuwar da ya yi na cewa zai aiki da kundin tsarin mulki da ya ce ga abin da yake iya, ga abin da bai yi. Yanzu shi ne ai shi Moise ya ce ai na gani wannan mutumin ga gurin shi, ya ce zai sakin 'yan ta'adda. Déjà ya saki na fari, ya kuma yana da niyyar sakin waɗansu 'yan ta'adda, a ƙara sakin mutane bayan an zo an ce an saki waɗansu waɗanda suka saka su turawan Faranshi suka zo suka gama kai, an ka zo an ka tsame su. Kuma yake da niyyar ci gaba da wannan. Akan bayan wannan kuma shi ne da an ka wajabta ma matsayi na shugaban ƙasa, garant de la souveraineté nationale, ce mu ba mu da mutuncin a ce muna da souveraineté. Tunda ana su in za a biyan albashin ma'aikatanmu da hanyoyin ƙasanmu, sai an tai an ga Tarayyar Turai, sai an ga wane ne suna gayi. Yo, shi talaka wanda ya aiki, ina ruwan shi da inda ka samu kuɗi?
Tun da gouvernement ka ce ana baka possible, an yi loi de finances, an baka hanyar nemo kuɗi wanda gaba da dama a samu wannan kuɗin aikin biyan ma'aikata, aikin da ya kamata a yi talaka. Ka zo kai ma mutane gori dan baka yi aikin gaba ba, kai abin da ya kamata ka yi ba, sai ka ce a'a, to waɗanga ku sani suna gaba mu dan saboda su 'yan kwadago su hana ma 'yan kwadago mu ci. Sai aka ce musu a salaire ɗin da ma aka baku, ku san da suna gaba da kenan, ku ba ku da incin ku ce kuna da ƙasa mai mutunci ko ƙasa mai inci. Haka mun yi magana le 25 juin 2022 gaban kowa ya faɗi shi. C'était une réunion du cadre, an kai gaban mutane. Ya zo ya faɗi maganganu iri, ya zo ya kwatanta sozawanmu ba su da ƙarfi, sozawanmu ba su iya aiki ba, su ƙware ba. Su waɗanda 'yan ta'adda masu hawan mu, waɗanda 'yan ta'addan da ake masu moton ga sun yi sozawanmu mutunci, sun yi sozawanmu iya aiki, sun yi sozawanmu ƙwarewa. Kenan dai yanzu da mutuncin su ala dole mu yarda sai in an kawo muna sozawan wata ƙasa su zo su kama muna. Kenan mu akan kanmu ba mu iya, sozawanmu ba su iya, kuma kowa san ƙarya ce. Sozawanmu waɗanda maza ne ba mata ne ba. Mun sani ai mu yaƙin ta'adda tun 90, tun conférence ake yaƙin rigima na masu ɗaukar bindiga su zo su kawo mana hari kuma a yaƙe su. Kowa san yaƙin da aka yi na Tingarin wani wane ne ya ake. Amma duk da haka ne sai suka zo. To in shugaba ya hana kanshi bin doka, wajibi ne ga 'yan ƙasa su hana kanshi bin shi. Shine yasa aka yi batun zancen désobéissance civile. Shine kuma cikin kundin tsarin mulki wanga da muke da akwai inda ake le peuple a le droit d'exprimer son opposition contre tout régime qui viole la constitution, tout régime qui fait la dictature, tout régime qui fait, ga sunan aka jera cikin préambule ɗin
constitution.
Haka an ka faɗi. To kenan ya ce le peuple exprime sa souveraineté, son opposition. To ya ne za a yi mu an hana muna, mu 'yan farar hula da muke son mu yi salon alun mu marche, an hana muna, mu yi gangami an hana muna. 'Yan ƙasa masu son su magana an hana musu. In kai magana ka faɗi wani abu a ce wane ne, a kamo ka a liƙe ka. To sai ni aka sawa illa yanzu la seule chose wadda Allah ya sa ya za a muna sai ba su, tunda sun koma yanzu mulkin kama karya ne, ba mulkin farar hula ne ba, ba mulkin demokrasi ba ne, mulkin danniya ne, mulkin kama karya, mulkin cin. An zo an ce mutumin ga bai ma da incin yin takara. Kuma kowa ya gani yadda an kai mirɗiya, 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 an ka ci da samu shari'a ta ce ai yayi. Kuma an ka zo an kowa ya gani yadda an kai zaɓen, kuma kowa ya gani. Aka zo an ka mirɗa, an ka mirɗa, aka ce gashi. Yanzu me yasa ka gani tunda sun san abin da aka yi shi Macron, me yake faɗi? Cewa da yake président démocratiquement élu. Yo, un démocratiquement élu, ai ba sai kai kare shi, jama'a ce kare shi.
Jama'a kare shi.
Da Erdogan can Turkiya, lokacin da mutane suka ce za su yi juyin mulki, Turkawa suka fito, talakawa suka zo suka kwankwanta bisa hanya, suka ce a take su kamin a kai gare shi. Ko ba haka ba? Kenan sun san su suka zaɓe shi, kuma sun yarda da shi, sun amince da shi, ba za su yarda ba wani ya zo ya gwada ƙarfi ya je ya ɓago shi. To yanzu nan ga kai kana soja ɗan ƙasa, kai ɗan talaka ɗan ƙasa, ka san komi, ka san gida garin su wanga da kake gani na ga kuwa waɗanga 'yan ta'adda su zo su ce sai a baka abin nan diya.
Jangali.
Jangali.
Ka ba da jangali, a baka wa'adi ka zo ka biya, kuma kana da labari babu wani matakan da aka ɗauka. Shi da kanshi an taɓa ɗaukar shanun shi da bisashen shi, ba shi ba duk sauransu da dama. To kenan yana da shaidu, kuma shi ne yake tare da shugaban ƙasa dare da rana, tun da mutanen shi su ce duk wanda ya shiga présidence an san suna gade shi. Duk wanda ya fita an san shi. In ka zo kuma ko tsawon na awa nawa kai an san da kai. Ka zo ka yi magana an yi kaza, ko ba su san magana da kai ba suna da labarin dai ka taho. In an san kai wani iri na ba a bai son ka. To kenan shi wannan shaidu sun ka sa wannan matsayi nashi da rantsuwar da yi ta kare. Bai da wani abu hudda da zai iya ba da wani argument pour justifier que lui, il est un président légitime.
Amma kila inda an ba shi dama ya hito ya kare kanshi, bai rasa kila hujjoji.
Wane ne?
Shi
Abin da nake faɗi an yi ko ba yi ba? Wai na faɗa maka, wanga zancen da nake faɗa maka, duk waɗanga abin nan ai ba ƙirƙira ne ba. Duk abin da nace maka an yi, gashi ya ce kaza, cewa yayi ma'adanan mu, arzikin mu na ma'adanai aikin banza ne, bai kamata ma mutane na bugun gaba da shi ba, suna cewa ai Faranshi ta zo don saboda haka nan ne Faranshi take nan, duk wanda ga zuwa saboda arzikin mu ne suke zuwa, mu wani arziki gare mu. Su da suke nan ba wani abu suka buƙata ba don su taimaka mana, don su tausaya mana. Haka fa faɗi, kowa ya shaida. To kenan in mutum ya ji duka wannan abubuwan da aka faɗi, ya ce mashi wannan Zakari, mun yi wa magana, ai da mun kai awa 4 da 'yan mintoci gaba da gaba, muna kwatanta mishi kuma abin da ya kamata shi hana kanshi.
A bar su a komo musu hanya.
Na gode, Na gode.
Bai ba. Kenan yanzu ina bisa abin da ka faɗi.
Lokacin Ka sauke bisa.
Abin da zan sauke a kan shi, bisa abin da an kai, bisa wanga zancen duka da ya kamata a yi, dole ne yanzu mu yarda da kanmu, kuma kowa ne ga shi bar cewa wai muna nan muna koko kama ma wani ko wance. A'a, ko kowace ta wa kai. Ni ko da nake ba ko kowace ta kama ma wani mutum ba, ko kowace ta wa kai ta kaina a matsayin ɗan ƙasa, ina kama ma ƙasata da al'ummar ƙasata domin mu kanmu garkuwa da sozawan mu da mu duk hanyar mu guda. Yau on est dans une relation armée nation wanda an gaba dama cikin mu suka huta, kuma tare da mu suke, kuma magana ga tamu ce mu duka, ba wani magana soja bace ko magana police ko Mu tamu ce mu duka.
Magana ce ta Niger.
Kowa shi bar zancen a mu muna kama mu wane ko wance, wannan duka wannan c'est des choses wanda c'est même pas nécessaire. Kama ma kanmu ne muke, kuma ba mu iya kama ma kanmu in ba mu tashi tsaye mun kai aiki ba. Mun ce yau za mu yin garkuwa ina affirmation de notre souveraineté. Yo ka ce ka tabbatar da yancin ka da mutuncin ka kana kwance. Yo dole sai an yi tsarin da za a shiga aikin da zai ba mu dama mu yi shi. An mu har ga hudda da ka gani shekaran jiya mun aika mutane Iran, sun tahi, an yi Iran, yanzu za ta yi, zai tahi a Rasha shi da kanshi kuma minister. Yanzu kuma bayan Rasha zai zuwa duk inda ya kamata mu yi hudar da za ta ba mu dama mu samu abokan hudda. Bayan wannan ma ya koma in ya to ya huta, kuma yannan a tahi can waɗansu ƙasashe a diba a gani wanda za mu iya gama. Yau waɗanda ƙasashe lokacin su ya wuce, zamanin su ya wuce. Kai yanzu da yanzu abin da aka yi shekarun ga da shekara 50 baya ko 30 ko 15 baya, yanzu yau gashi muna magana duniya na kallo. Da a kai ka san labarin abin da an kai Faransa. Yanzu yau in Macron ya yi tusa cikin présidence, wallahi ana sani.
Minti ɗaya yawa.
Ina da ko da ya yi shi labari muna da.
Na gode, president.
Kenan ka san da haka nan, mutane mu san da haka nan, mu gane da haka nan. Ko da zan yanzu ƙarshe ne in kare.
Yawa, sai da su.
Addu'a nake yi Allah ya kama muna, kuma Allah ya sa 'yan ƙasar mu su gane mu juna, Allah ya 'yan ƙasar mu su so juna, mu gane mu juna. Ba mu iya yin ga yaƙi, ba mu cin galba in ba mu da su, ba mu da fraternité, ba mu abin da muka faɗi na devise ɗin mu, ba mu yarda da juna ba, ba mu kama mu juna ba, muna baƙin cikin juna, muna ƙeta juna. Wanda ya yi laifi kuma babu wani zancen a ce a'a saboda ana son a daidaita kai kayi laihi a ce a shahi. A'a, duk wanda ya laihi a nemo laihin shi akan doka, ai mai hukuncin da ya dace a mishi akan doka shine zai tabbatar da gaskiya.
Ba magana bita da kulli.
Babu zan a'a, wani daga ca bita da kulli, bita da kulli akan me? Yanzu kai ka ce an kame iko, ai to kai sata sai a ƙyale ka, yo shi kenan a ce a shahe. Duk wanda ya ba daidai ba ya kamata a dai a biɗo laihin da ya yi Ai daidai laihin shi, daidai tsarin doka, ai mai hukuncin da ya kamata.
daidai laihin.
Ba wanda ya kamata a yi tun da wanga abun ba mu iya cin galba in babu ba tsaye da shari'a ba.
Tsada ba gaskiya.
In ba tsaye da shari'a ba, in ba tsaye da gaskiya ba, in ba hana yaƙi, ba hana cuta, cin hanci da rashawa da zalunci da cuta da yaudara ba na mutane, ko ba mu hana kanmu kyashi ba, tun da akwai da shi. Kaga wani kana bakin cikin wani dan uwanka ya samu, kana bakin cikin dan uwanka ya samu wani hanya, sai kai baka samu ba, kana to ba da shi kake ba.
Na gode, President.
In musulmi kace ka san ba da shi kake ba, da Allah kake yi.
Na gode, president. Bari mu shiga ba su minti 2 da yake lokacin mu ya kare. Me za ku kara bisa kan abin da president ya faɗi da yake lokacin ya riga ya kare? Bisa kan duka batutuwan da muka tattauna da hanyoyin da za a bi na a samu huta.
To, hanyoyin da za a bi a samu mahita, shi Premier Minister wagga hanya da ya bi ta zuwa ƙasashe masu
ganawa da manyan ƙasashe.
Tun da waɗanga ɓangare na su Horanshi, na su Grand Britain da Alman da wasu Amerika, su ɓangaren su nasu ra'ayi daban ne. Ra'ayinsu ba ra'ayi ba ne wanda zai sa mu ci gaba. Dole ne a je wajen ƙasashe waɗanda adda hannu da su ne wanda za su kama muna. Ka kamar ita Rasha ta nuna za ta kama. Tunda aka kawo ƙungiyar ga ta ƙasashen ga guda uku, ta ce za ta kare su wajen tsaro.
Ba su
kuma ta nuna an gani, ta yi rawa bisa harkar tsaro an gani. Dole ne a je wajen su a yi musu godiya kuma a gwada musu abin da muka so da su. Tunda mu muna da kaya mu ma wanda za su yi amfani da su. Kaga muna da uranium, muna da lithium, muna da abubuwa wanda su ma suna son amfani da su, za su iya sayan su da daraja su kama muna aikin kasan mu.
abubuwa da yawa
In ka ɗauka wajen Turki, Turki ai ba yau ba muka harka da su. Ko da yake dai wani bi abin da suke wani bayar da wani tsarin su ba, kamar wajen harka aéroport wanga na.
Wannan ba gaskiya bane. Wannan in gaya maka, a'a, misali zan baka. Wannan magana ta ji wanga aéroport, wannan aéroport wallahi ba bayanin da muka samu cikin tahiya, Waɗanda suka yi, aka gama kai da su, aka yi wannan yarjejeniya da sunan Turkiya, an ka zo an kai, ba wanda gwamnatin Turkiya san da shi ne ba.
Mun gode.
Waɗansu ƴan mirɗiya mirɗiya ne, kamar yanzu zancen man fetur ɗinmu. Ai kaga man fetur ɗinmu, ai ya kamata a ce kashi 80, kashi 70, no, kashi 60 da kashi 40. Mu Nijar kashi 40 ya kamata mu samu, amma yanzu ka ji cikin maganganun da aka yi, an ce kashi 25 da wani abu. To wa da sauran?
To, malaman da suka shi.
To, kaga kamar wajen Turki tana taimaka mana, dole a je akwai kayan hwada wanda muka sayi wurin su, suna saida mana.
Kamar
dole a je a tattauna da su. In ka ɗauki Iran, Iran ƙasar musulmi ce, kuma ƙasa ce wadda yau tana hudin ajiya duniya.
cikin Zuwa gani.
Kuma ina jin kama ga wadda nika jin sun ce za su taimaka mana wajen harkar lantarki.
Da noma.
Da noma, kuma sun ce za su ba mu ma injinoni waɗanga na masu kawo wutar lantarki, za su ba mu su. To, dole a je a gansu, tun da su abu ne wanda horon shi ba ta iya ba da mu. Ban ga wani projet ba a nan Nijar inda an ka ce gashi inda horon shi.
wanda Babu shi, babu.
Babu.
Sai na zalunci.
Nan ne société ga ta ruwa suke cikin conseil d'administration. Ka ji ai ambassadeur kinsu har gori yayi mana wasu Ba wani abin da sun haka ce.
suke ba mu ruwa. Na gode, na gode.
China ita.
Bari ba shi minti 1 wannan lokacin ya kare. Shehu.
To, Tun da lokaci ya kai dai sai mai akwai wata magana da grand frère président Nuhu ta yarda da kai.
cikin minti 1.
Kalma ce wadda kamata a ce mun riƙe ta a cikin kanunmu, saboda babu abun da za ka yi a duniya baka yarda kanka ba. Duk abun da ke kawo matsala, rashin yarda da kai da yarda da Allah shi ke kawo matsala.
Kanka ka yarda da Allah.
Duk dogara da wasu da wani shine ke kawo matsala. Ko kana hulɗa da ko da wa za ka hulɗawa, in dai kai baka yarda kanka ba, to baka tai ba ma ko ina. Wannan magana ni wanga ta unhwani sosai, kuma ina son ta unhwani al'umma. Magana ce wadda kamata a riƙe.
Tsakaninka da Allah.
Kai ai tsakanin da Allah kuma ka yarda kanka.
In za ka yi, ka yi dan Allah, in za ka bari,
yarda da kai ita ce take sawa ka ci gaba bisa al'amarin komi.
Na gode, na gode, na gode malamai, lokaci ne ya
Su wannan gari ka ga in aka ce za a bi su, kaji ko aka ce za a bi su, ai ta bin abin da sai ya kamata kowa ya san lokaci ya sake.
Gaskiya.
Komi ya sake. Yanzu kana ganin yanzu ya diba ga suna abin gaba. Yanzu waƙa ga ta Labu Sani. In ce abin ga hymne national da ta mutane sun bayar da yanzu kaga ƴan yara, yara ƴan shekara 3, ƴan shekara 4, duk sun iya ta, kowa ya iya. Kenan yanzu ya kamata duka wannan zancen ƙasa ne, Labu Sani ne, kowa ya san Sai ƴan ƙasa za su yi wannan kokowa,
Mun gode malamai. Mun zo ƙarshen shirin namu
mu san kokowa ce ta wa kai ba ta wani mutum ba.
Wanda kuma kun ji bisa batutuwan da muka tattauna. Ga wanda suka samu farkon shirin, gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma za a maimaito shirin. Kamar da na gaya muku, wannan shirin za ku iske shi akan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. Duka wannan shirin ana dora shi. A madadin malaman da muka tattauna da su a cikin wannan zauren da kuma abokan aikin da suka dafa na gabatar da shirin, a nan za mu yi sallama da ku, sai kuma makon gobe idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawo ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, mu huta lafiya.